Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tirka-Tirka, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Tana Bulowas. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda muke ɗauko maudu'i wanda yake daidai da lokaci, mu aza shi ga faifai, mu koyar ta masana wayanda za su yi mana sharhi da fashin baki akan tasu fahimta kan maudu'in da ake tattauna. Manufar wannan shirin shine a mu ilmantar, mu faɗakar da al'umma, duk da wani lokaci akan samu mabambantan ra'ayoyi ga waɗanda muka gayyato, ya danganta da iya fahimtar kowannensu da yadda yake kallon al'amari a mahangar da ya dube shi. Yau dai kamar kullum muna nan kan matsalar nan guda wadda ta addabi kowa a jihar Zamfara, ba ma Zamfara ba, arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya, wato matsalar tsaro. A matsalar tsaro matsala ce wadda ko mu so ko kan mu so da yanzu babu wani abu wanda ya kamata a ci gaba da riritawa da jawo hankalin mahukunta da masu ruwa da tsaki irin wannan matsalar. A kamar kullum yadda muka saba shinhiɗa, matsalar nan daga faruwarta tun tana ƙarama aka ci gaba da rura mata wuta, kuma mahukunta a ra'ayoyi mabambanta suka kasa ɗaukan matakan da ya kamata a ce sun ɗauka, sai da al'amarin ya yi ƙamari ya kai gabar da fitinan nan yanzu ta fi ƙarfin Zamfara, ta fi ƙarfin arewa maso yamma, yanzu matsala ce wadda ta dabaibaye Najeriya. Recently mun ga abin da ya faru kamin sallah, a tawagar jami'an tsaro da ma'aikatan fadar shugaban ƙasa kacokan maharan nan suka kai hari tsakanin Dutsin-Ma zuwa Katsina, kuma suka raunata wasu daga cikinsu. Ka dubi girman tsarin tsaron da aka tawagar shugaban ƙasa na Najeriya, a ce maharan nan suna kai musu farmaki. Mun ga yunƙurin da suka yi na fasa gidan yarin Kuje, wani abu ne wanda ya jawo mana embarrassment a matsayin ƙasa Najeriya, wanda kuma ya girgiza al'umma da cewa haƙiƙa tabbas akwai matsala ga sha'anin harkar tsaron Najeriya, wato security architecture mu akwai matsala a cikinta. Ba da daɗewa ba mun ga al'amura, matsaloli nau'i daban-daban da suka faru. Mun ji ikirari kala daban-daban da maharan nan suke wanda ka alamta maka cewa akwai matsala. Sati 1 zuwa 2 da na wuce mun gani sun yi ƙoƙarin kai ma barikin sojoji a Zuba hari, an yi ba ta kashi, kuma sun nuna ƙarhi da yunƙurin iyawa da suke so su nuna ma jami'an tsaron Najeriya. Mun ga abin da ya faru jiya, AIG, sabin AIG, mataimakin sifeta janar 'yan sanda, sun kai mai farmaki, sun kashe mashi ɗaya daga cikin hadiman shi. Yanzu haka yana karɓar magani a wata asibiti a Kaduna. Baya ga wannan, jihar Zamfara shekaran jiya mun gani an yi ba ta kashi da wayan ga 'yan ta'addan da jami'an tsaron mu tsawon awa 4 titin Bukkuyum Anka zuwa Mayanchi. Mun ji abin da ya faru Saka Jiki shekaran jiya, an yi ba ta kashi kamin a ci ƙarfin maharan nan. Jiya titin nan namu daga Sheme zuwa Tsafe, labaran da muke samu sun tare shi sau huɗu. Yanzu halin da ake ciki, titin Sokoto zuwa Tureta sun tare jiya, ba mu san abin da Allah zai yi ba. Wannan matsalar dai ko mu so ko kan mu so, ita Zamfara ma kacokan Gusau babban birnin jiha an mata zo. Allah ɗaya san wanda zai iya mahita ga wagga mu'amala. So mun sake gayyato masanan mu dai kamar kullum domin ci gaba. Kowane irin al'amari in zo ana dibin dynamics nashi da dimension nashi, kuma mu ga maybe me aka kasa yi wanda ya sa matsalar kaza ta canza alƙibla daga wannan zuwa wannan. Muna karɓar bakuncin tsohon kwamishina, tsohon shugaban ƙaramar hukuma Ahmad Abubakar Maradun, kamar kullum yana cikin masu halarta wannan shiri na mana sharhi. Akwai Sama'ila Mudi Tsafe, tsohon darakta kuma yanzu mai fashin baƙin al'amurra, musamman waɗanda suka jibanci al'amuran yau da kullum na jihar Zamfara. Akwai Nasiru Bamanga, ɗan jam'iyyar PDP, kamar kullum yana nan, su suke kallon ta da mahangar idanu na siyasa da kuma kila ƙoƙarin nuna ma gwamnati mai ci abin da ya kamata a yi. Akwai Nura Ula, ɗan jam'iyyar APC ne, yana nan cikin wannan shirin kuma kamar kullum su dai ne tim ɗin da muka saba haɗawa domin mu ji ra'ayoyi ko kuma yadda suke kallon al'amura. Ina ganin Bamanga bari in fara da kai sai mu zagayo. A zan so in ji a ra'ayinka, ka dai ga yanzu al'amuran nan dai kullum kullum matsalar tsaron ga wani dimension take ɗauka. Kullum maharan nan ƙoƙarin suka yi su nuna ƙarhin su ya kai kuma sun isa. Kuma al'ummar Najeriya kowa na mamaki, to wai Meye abun yi idan dai wannan barazanar ta ci gaba da yi? Wai kai a ganin ka matsalar nan ta tsaro, tambayar gama dai har yanzu, wai menene mun ka kasa yi wanda ya kamata a ce mun yi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Dakta, abin da ya kamata a yi ba shi ake ba ƙasar nan tamu ta Najeriya. Mu bar yaudarar kanmu. Harkar nan ta wuce ta a yi tunanin siyasa cikinta ko addini. Ka san mu Najeriya duk abin da ya zo abu uku ne: siyasa, addini, kabilanci. Wannan abin duk da ke faruwa a Najeriya, ni yanzu a matsayina na ɗan Najeriya ban ganin lahin kowa in ba lahin shugaban ƙasa ba. Ina da hujjoji na na faɗin haka. Bayan abin da ya faru a fasa gidan yarin Kuje da 'yan Boko Haram suka yi, shugaban majalisar tarayya na Najeriya ya hito ya faɗi ga duniya report da an ka gabatar ma shugaban ƙasa, wanda DSS sun ka gabatar mai aƙalla 45.
Wanda ya ce ya karanta.
Waɗanda ya ce shi karan kanshi ya karanta waɗannan report ɗin.
Security reports.
Kuma yana da tabbacin, yana da yaƙinin cewa an gabatar da su ga shugaban ƙasa. Amma Allah ya jarabce mu da shugaban ƙasa wanda duk abin da za ka faɗa mai, in ba wai na kusa gare shi ya faɗa mishi shi ba, wala bai yarda da shi. Mun ga irin shawarwarin da Sanusi Lamido Sanusi ya bashi akan economic situation na Najeriya, cewa yadda an ka ɗauki al'amarin dala, waɗanda na saci dala ƙara azurta su ɗaya za a yi, kuma har yanzu abin da ake bisa gare shi. To ita ga matsalar tsaro ta Najeriya, idan ka ɗauki formation na military daga unit har battalion, yau za ka isko a Zamfara aƙalla a ce muna da soja 500. Amma battalion gare mu.
Soja 1000 da wani abu suke faɗa.
Amma yanzu idan an ka ce ga ya can an kai hari wani ƙauye, sai ga an tura Hilux biyu ko uku. Su te su tunkari bandit ɗin da a kusan 1000. Tunda in za su zo suna zuwa da mashin 300 ko 350. Kowane mashin kuma yana goye da mutum uku. Kuma wanda aka goyo ɗin ga kowannen su na da bindiga. Sannan za ka isko suna da magazin, kowanne yana da magazin aƙalla biyar ko 10. Kaga su sun kai yawan bataliya ta soja ke. Aƙalla. To an tura soja biyu, Hilux biyu ko uku, da soja bai wuce 20 ba ko 15. Saboda Allah, in za ka yi wa jami'an tsaron Najeriya adalci, ya za a yi su tunkari wa'in bandit ɗin? Kuma an tura ka kai iyakar magazin biyu ko uku. In ka yi har wai abin da aka cewa su sojoji suna da training, su kuma wa'ancan ba su da training. To ya za ka tunkari mutumin da shi ruwan wuta ya kai ta sama, ta ƙasa, ta gehe, ta hagu, ta dama? Tunda abin in sun ka taho ba ruwansu, harbin mai kan uwa da wabi suka yi. Na yarda da in sojoji suna da kayan aiki suna iya tunkarar su. Amma matsalar da ke nan, su jami'an tsaro, ni ga tawa fahimta, tsakani da Allah an tauye jami'an tsaron Najeriya, musamman wanda a front line masu tunkarar waɗanda jami'an tsaro, waɗanda bandit ɗin. Da aka samu security report na cewa za a fasa gidan yarin Kuje. Ai akwai hanyoyi da yawa. Suna da su bandit wa suna da intelligence report na cewa duk kwamandojinsu suna nan gidan yarin Kuje. Shin me zai ɗauki gwamnatin Najeriya ta yi disbursing ɗinsu?
A wace su zuwa wasu gidajen yari.
A wace su. An ɗauke wanga, an ɗauke yanzu Wadume na gidan yarin Kuje. Kabiru Sokoto na gidan yarin Kuje. Wane ne duk suna nan gidan yarin Kuje an ajiye su. Kuma mutanen da sun sani, kuma an samu report ɗin cewa za a fasa gidan yarin nan a cire su. Shugaban ƙasa an kai mishi tsarin shugabanci na rundunar tsaro ta Najeriya, C&C, Commander in Chief, ƙarƙashin shugaban ƙasa yake. Yau GOC na Zamfara duk rikicin da za a yi, duk bala'in da za a yi, ba zai iya yin komai ba sai ya saurara daga sama. Sai an ba shi directive daga sama sannan ya yi. So in ka tsaya ka diba shi shugaban ƙasa, ni dai kamar yadda ni faɗi, ban ganin laifin kowa gaskiya yanzu. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kasa. Kuma ya bai har yanzu bai yarda da ya kasa ba. Saboda in kana jin kalamai ne personally da bakin shi da ya faɗi cewa duk wanda zai gaje shi yanzu zai anshi gyararren Najeriya, ba kamar wai shi yadda ya anshe ta ba.
Zai anshi Najeriya wadda economy ɗinta ya bunƙasa, tsaronta ya bunƙasa.
Hadiman shi Sulai Muhammad ma in ka saurare su har yanzu za ka ga kalamansu.
To har kullum nasarar da Buhari ka ta'allakawa ga ya samu ga insecurity ita ce an so wa'ancan local government ɗin na Borno da an kai daga hannun Boko Haram. To har yanzu in ka tsaya ka diba, bai san ka cukan mi ka faruwa Najeriya ba, kamar akwai waɗanda sun kasa shi cikin akwati sun ka kulle.
To amma ya za ka aza magana nan da El-Rufai ya bisa ma'auni cewa bidiyon nan da ya fito, wai shugaban kasa ya ce bai sani ba sai da gwamnan Zamfara ya zo mai filayen bidiyon a ta bakin gwamnan Kaduna.
A ita nika so in zo gare ta. Shi zai nuna maka cewa wasu sun sa kan shugaban ƙasa cikin kwali sun kulle. Idan dai wanga bidiyon da duk duniya ta gani shi, a ce kai kana sitting president, duk jami'an tsaron da aka kusa gare ka babu wanda iya ƙyanƙyasa ma cewa ga abin da bandit na ya threat game da kai, sai da gwamna ya zo bayan kusan kwana 2 ko 3, gwamnan Kaduna ya faɗa maka ga abin da an kai sannan ka sani. To ya kamata ya gano cewa waɗanda maye-mayen jami'an tsaron da ke kewaye da shi, tsakani da Allah ba tare suke da shi tsakani da Allah. Kuma shi har yanzu shugaba Buhari duk abin da ya faru Najeriya abu biyu ne yake. Ko dai ka ji ko yanzu amin har ya zama comedy ga 'yan Najeriya, matasa za ka ji suna yi. Ka ji a ashuwayi ko kuma in ya ce a ashuwayi ko kuma Allah wadai. Iyaka abin da shugaba Buhari ke yi. Saboda baya ba a faɗa mai tantagaryar gaskiya abin da ka faruwa. Na yi imani da yawa Buhari bai san nawa shi ke shinkawa take kasuwa ba. Shi yasa yake cewa wanda zai gaje shi zai asu gyararren Najeriya. Shi ya anshi buhun shi ko da anshi gwamnati buhun shinkawa na 8,500. Yau ya koma 32,000. Shin ci gaba aka samu ko ci baya? Ko da ya anshi economy na Najeriya dala na 197. A ɗan satin nan da ya wuce har 710.
Da goma.
Saboda Allah wanga mutum zai cewa wai shi yanzu wanda zai gaje shi da a shiga gyararren Najeriya. Don haka ni dai ina nan akan buƙata matsalar tsaron Najeriya, magana ta tsakani da Allah, shugaba Buhari ya kasa. Kuma inda babban matsalar take bai yadda da ya kasa ba. Dan in mutum ya kasa, ya yadda da ya kasa, to ana iya samun mahita dan za a ba shi shawara. Amma mutum ya kasa bai yadda ya kasa ba, to ba akwai babban ƙalubale gaba gare shi. Kuma wanda duk zai tsaya ya kalli abin da ke faruwa Najeriya zai gano cewa shugaba Muhammadu Buhari halin da ake ciki yanzu Najeriya tsakani da Allah yana buƙatar waɗanda za su zauna su gaya mai gaskiya komi ɗacinta ya tsaya ya ji ta. Don kamin in gama, shekaran jiya ina kallon wani bidiyo na Malam Aminu Daurawa yana magana akan da bayan wata 3 sun kai sun zauna da shugaba Muhammadu Buhari su gaya mai halin da ake ciki su ba shi shawara. Ya ce akwai zuwan da sun kai hotel ɗin da an ga aji su gaba ɗaya makullan su tunda Abuja ɗin ka taimaka makullin hotel kamar ATM yake, ko da sun ka zo duk an kukkulle ɗakunan su.
Electronic abu nan. Yes. An sa da su.
Kaga wanda ake waye da shugaba Buhari ba su son ana gaya mai gaskiya. Kuma shi ya kasa abin nan da aka ce ma ear to the ground. Misali ya zama tun yana da communication directly da talaka. To ya sha makance kan shi ga talakawan Najeriya. Ban tunanin akwai mutum biyu ko uku wanda ka iya gaya mai gaskiya halin da talaka yake ciki. Shi yasa haka duk abin da yake dama dama ce yake yi, waɗannan waɗanda a kusa gare shi abin da suka kawo mai ga takarda shine yake umarni. Dan haka har koyaushe idan ba an samu masu gaya ma shugaba gaskiya ba komi ɗacinta, to wallahi za a ta samun matsaloli ga mulki ne. Wannan kuma shi abin da shugaba Muhammadu Buhari ka fuskanta, kuma ya kasa gane haka na har yanzu.
To, Nura, ni a sharhin ka abubuwan gare ga sunan ga development da muka samu daga last year da muka yi zuwa yau, mun samu dynamics da yawa na matsalar tsaron nan.
Na.
Muna son mu ji naka ra'ayi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al'ummar jihar Zamfara da ma Najeriya baki ɗaya. Assalamu alaikum. Akwai abubuwa da yawa da suke faruwa kan matsalar tsaro wanda Nasiru ya ɗauko wata magana da ni ban yarda da ita ba. Ta cewa ana tauye sojoji, more especially waɗanda za su yi confronting frontline ɗin.
Wanda a front line din.
So abin da ya sa ban yarda da shi ba, ko shekaran jiya idan ka saurari abin da ya faru a Senate, in ka saurari Sanata Malam Ibrahim Shekarau da Bulkachuwa, za ka ji ya faɗi cewa akan matsalar tsaro ba su taɓa denying executive wani abu da suka kawo ba na kuɗi. Ya faɗi kuɗi 1 Point something, 1 point something billion US dollars, equivalent to 300 and something billion naira.
Wato ya taɓa suna sa.
Kuma sun ba da approval. Kuma kuɗin nan sun tafi ga executive. Kuma an cire kuɗin nan kan harkar tsaron nan.
An cire su.
To ina matsalar take?
Matsalar tauyewa take.
So to me, ni matsalar tana nan tsakanin su manya-manyan sojojin da su masu kula da harkar jami'an tsaro.
Da sauran jama'a.
I'm sorry to say, wannan wuri ne ba na siyasa ba, wuri ne wanda zai faru da ni, zai faru da ɗan PDP, zai faru da kowa. Duk abin da yake faruwa ba ruwansu da jam'iyya, ba ruwansu da siyasa. Amma kuɗin nan an ware su, kuma kuɗin nan sun tafi inda ake son su tafi. Shin ba a ba su wa'annan kuɗaɗen? Me yasa ba a bincikawa? Wani irin shugabanci ne muke? An ta zuwa da ƙorafin a cire su Buratai, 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 an cire su Buratai. Hasali yanzu chief of army staff ɗan jihar Sokoto ne, makwabcinmu ne.
Makwabci.
Me ya canza? Shugaba Buhari ya kamata, inda zan zo page guda da Haji Nasiru, shugaba Buhari ya kamata ya farka daga baccin da yake. Abubuwan nan sun wuce duk tunanin mai tunani. Abun ya wuce ƙauyen Zamfara, ya wuce jihar Zamfara, ya wuce Kaduna, har ya kai can inda suke su birnin tarayya Abuja.
Birnin tarayya.
Ka kalli scenario yadda abubuwan nan ke ta zuwa suna dawowa. Yanzu kan matsalar economy kuma, inda bai yarda da Haji Nasiru ba cewa Buhari ya sani, bai karanta jarida. Akwai dailies kullum, kuma kullum za a ga control na price na abubuwa yadda suke tafiya suna dawowa na kasuwa.
Eh, to amma ai yanzu evidence ɗin da aka ba da, Nura, gwamnan Kaduna ya ce shugaban ƙasa ce mai bai ga bidiyon ba.
Na yarda da bidiyo, Haji Nasiru, amma ita jarida ai kan economy yanzu, ita jarida shugaban ƙasa za a ce bai karanta jarida?
Misali.
To amma me ya ce?
Cewa still ana nan zaune lahiya. So ni shi ana economy mu is okay. So ni to me su kan mu guda da kai kan cewa shugaba Muhammadu Buhari ya kamata ya farka daga baccin da yake. Shi wannan zaure mu kiran da muke yi gare shi kenan. Ya kamata ya farka daga baccin da yake. Harkar nan ta wuce duk tunanin mai tunani. A ce abubuwan nan suna faruwa, mai girma shugaban ƙasa wanda ke ƙauyen ƙauye, inda yana da waya Android zai ga halin da Najeriya take ciki. Talk less of wanda ke Zamfara ko Kaduna ko Kano ko ina ko ina, harkar insecurity nan, magana ta tsakani da Allah, ta lalace. Ta lalace kwata-kwata. Yanzu ka kawo mana misalin Huntuwa zuwa Tsafe misali. Kusan kwana 4 abubuwan nan duka suna.
Jiya rahoton da muka samu so huɗu an ka tara hanya.
To ga irin haka, saboda Allah zan ba da wani misali. Aure ma yanzu, auratayya, dan waje ya zo Zamfara ya aure.
Wallahi akwai matsala.
Wallahi a ni zan baka misali, wana zai aure da ɗiyar shi, yana zaune Zaria, medical doctor ne. Wanda zai aure ɗiyar shi ya zo ya gaishe mu, an sa sadaki, an yi komi, muna magana da shi yana cewa mu dai sauri. Just azar mu dai sauri, yana son ya bar Zamfara saboda bai da kwanciyar hankali.
Subhanallah.
Daga ƙarshe da aka zo maganar ɗaurin auren, da ƴan uwan shi da dangin shi suka ce su wallahi ba za su zo Zamfara ba. If sai sun zo Zamfara za a ɗaura ma ɗiyata aure, ɗiyar yayana, su ba za su zo wallahi, sai dai a ɗibi wata hanya. Dole dole muka kira yayanmu, muka yi family meeting through conference ta waya, muka ce can inda yake zaune Zaria mu za mu yi sacrificing wasu daga cikin mu, za mu zo a ɗaura auren can.
Subhanallah.
Saboda Allah, wani irin hali, wani irin situation muke ciki, wace irin rayuwa? Auratayya ma da kasuwanci da komi ya lalace a jihar Zamfara. 'Yan kasuwa ba su son zuwa jihar Zamfara, auratayya ba su son zuwa jihar Zamfara.
‘Yan kwangila ba su.
To yanzu ba Zamfara ba ma, arewacin Najeriya gaba ɗaya. Ya kamata shugaban ƙasa ya san cewa wannan abu da yake faruwa, tsakani da Allah, ko ba komi Allah zai tambaye shi gobe kiyama. Rayukan talakawan Najeriya.
Ranka yadda magana guda ce dai. Abubuwan nan dai ga sunan.
A'udhu billahi samil alim, Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. To, kusan duk magana da zan faɗi an riga an faɗi ta. Illa ta'aliƙin kawai da zan yi, a kullum ina shan faɗin wagga magana. Cewa one, su arewa ya kamata, it's high time, kamar yadda malamai suka ce, mu fahimci cewa wani nau'i ne na jarabawa Allah ya ɗoro mana. Kuma Ya zama wajibi gare mu mu koma ma Allah. La shakka fihi, in muka koma ma Allah, Allah zai ba mu. Matsalar da ke damun mu is kullum ina tunanin sai in ga shin wai ko da gaske ma mun yarda da Allah? Because abubuwan da malamai suka faɗa mana na siffanta da Ubangiji din an kasa bi. Yanzu matsalar da kake faɗi ta hanyar Tsafe, ko shekaran jiya kusa da garin Tsafe, gidan giya.
Gidan giya wajen gonan.
Yaro ya zo da mashin ya kai wani me ake kiranta magazu bayan Magrib, ya dawo gidan giya mashin ya lalace, aka bubbuge shi. Allah ya sa bai mutu ba, aka kira 'yan uwan shi daga tsaye suka zo suka Hausa ne suka bubbuge shi, ba ma Hilani ba. Na in mun zo maganar Malam Nasiru, wato ni ban son in yadda cewa wai kalmar Bahaushe ba a mugun sarki sai mugun Buhari, wallahi ban yadda da ita ba.
Kenan ita ba.
Wallahi ban yadda da ita ba. Duk inda ka ga mugun Buhari, dama shegen sarki ke awa. What is going on ga Hwadawa? They are intelligent, su fahimci me kake so su faɗa.
So they speak the right language.
They speak the right language wanda suka san me gidansu ke so. In ya ce rigar Malam Nasiru
Blue ce.
Kwara ce, sai su ce ranka ɗe ta hi allihuri.
Shikenan.
Dama mutane ba su fahimta ba ne. In Malam Nasiru ya dawo ya ce kai bula ce, ranka da sai yanzu na gane wallahi lallai bula ce sosai da kyau.
Subhanallah.
Now coming to that, DSS sun ba shugaban ƙasa report har kusan 40 da nawa?
Da uku.
Da uku, kuma ya ce ya gani. I'm 100% sure ba ce mai suka yi Najeriya lahiya a lokacin ba. They have told him all the nitty gritty that he deserve ya sani. Kaga cewa bai sani ba, bata taso ba. Let me give you this personal experience. 3 years back, akwai wata ƙungiya ta Concerned Citizens da muka haɗa. Kadriya Ahmad ta samo muna access to the presidency. Muka je muka zauna da Buhari. Da daddare kahin mu zauna da Buhari, we were forced to change the tune na matsalar Zamfara. Cewa wallahi shugaban ƙasa, we were forced to do it.
You were forced? How?
In muna son ya saurare mu, wallahi bai ƙaunar ka dunga bala'in suka security outfit ɗin shi. This is what we do.
Oh,
That was why sai da muka koma putting up the right message, amma muka sa language ɗin da za ta rage severity ɗin abubuwan.
Kaihin
That was what we are told. Right now, last week nike ganin cewa waɗannan jets ɗin, Tucano ake kiransu, daga America, Tucano daga America, suna nan rendered useless. Kamar yadda Honorable ya riga ya faɗi. Mai magana da 'yan jarida nashi ya ce shugaban ƙasa ya ce yana son ya sauka wai.
To amma na kai ka ban sani ba ko fasara rahoton BBC shekaran jiya, mun ma yi labarin jiya nan harin ga ɗan kurmi. Lamentation ɗinsu shine sun yi sending alert. Jirgi ya zo, barayin na cikin gari suna abin da suka yi. Jirgin na zagaye kuma ko tsuntsu bai sako wani abu ba. Kuma ga jirgin ya zo kuma ta zagayen su ko awa ta yate.
To idan shugaban ƙasa through his media assistant ya ce ma duniya he is refusing as
Security officer.
Chief security officer, yana son ya sauka lami lahiya wai don kada International Court of Justice ta kama shi kan human rights abuse.
Heck.
As a Muslim ya yarda Allah shi kama shi kan failure ɗin shi na ya muna abin da ya kamata, Turawa shi ka tsoro. Now, ni abin da nake gani, arewa sukar da muke ma 'yan kudu, kamar yadda Malam Nasiru ya ce matsalar Najeriya ƙabilanci na addini ko ƙabilanci na yare.
Ko ƙabilanci na
Ɓangaranci.
Na ɓangaren.
Ɓangaranci na siyasa ko yankin da ka fito. The issue is, if we are honest to ourselves, shugaban ƙasa shi ne some years back kamin ya hau mukamin nan ya ce Jonathan ya kamata honorably ya ritaya saboda Jonathan has failed the nation woefully a wajen security. To, like Malam Nasiru ya ce, in ka cire, whether we like it or not, we really have to give credit cewa as far as Boko Haram is concerned, lokacin Jonathan da yanzu to akwai sauƙi. But as far as bandits are concerned, mu Northwest da North Central, I believe yau in opinion poll za ka yi ra'ayin jama'a ka ce Jonathan ya dawo ko Buhari ya ci gaba, ni na tabbatar da jama'a nan za su ce Jonathan ya dawo. To saboda haka babu dalilin da za mu haƙura da ɗanmu don ɗai shina Bahaushe ko shina Bahillaci ko shina Musulmi
Ɗan arewa.
Ɗan arewa, tun da he has failed. Ban ga dalilin da zai sa National Assembly su ƙyale shi saman wurin nan ba. Kamar yadda Malam Nasiru ya ce, kullum kalmar biyu ce ko uku. We assured you we will pursue them, we will menene, duk maganar banza ce.
Allah wadai.
Ya yi Allah wadai. Tun ana magana mu yanzu ma kusan to an zai ce ba ka sa an bamba magana mu. Tun da Bahaushe na cewa in ana
Babbaka giwa.
Babbaka giwa ba a jin ƙaurin kusu.
Allah ya ba
To idan the seat of power is not secure,
Akwai matsala.
who else? Yanzu ya zan buga in ce tsaye muna cikin matsala idan Abuja already na cikin matsala, wacce za a yi solve?
Wallahi ba a sauraron ka.
So the issue is we have to tell ourselves the truth. We have to do what is right. Ai yanzu da Allah ya sa ba Bahaushe ba ne, ba Musulmi ba ne, ba ɗan arewa ba ne, da arewa yanzu is on fire. Abinda mutane za su hito a dunga cajin jama'a duk wuraren da suke zama cewa 'yan kudu na son karya arewa da ƙarfi da yaji.
Da masallatai.
Da alƙunutu ma.
To yau mu dibi kenan alƙunutun da muka yi ma Jonathan. Allah zai kama mu yanzu, ashe ƙarya muke ba don Allah, babu ihlasi cikin zuciyarmu. Domin idan har lokacin nan mun yi justifying alƙunuti against Jonathan saboda issue of Boko Haram da bomb blast, me zai hana yanzu mu yi alƙunuti against whosoever is there for his negligence ya yi abin nan? Inda of course zan sake da Malam Nasiru to some certain extent in dan bambanta da ɗana, still wallahi har yanzu ina da confidence on the Nigerian Army.
Ka sha mata.
Wallahi I believe the Nigerian Army are capable of solving this problem. But kamar yadda an ka ce,
To ina matsalar take? Ina matsalar take?
yadda shi ma ɗana ya magana, kuɗin da suke hita for security between the political governors da su sojojin, da har yanzu maganar da na taɓa maka cewa ban san dalilin da ya sa ku 'yan jarida kun kasa a hito ƙarara a faɗa ma 'yan Najeriya international dimension ɗin security crisis ɗin da muke ciki. Yana yiwa saboda manyan mugayen da Allah ya yi su sun ɗauke mu sakarkaru, tun da mu sakarkaru ne kullum ana iya amfani da emotions ɗinmu. They want to listen, suna son su saurari mutanen ƙasashen waje da suke ma aiki, ba jama'a su ba. They feel they are responsible to mutanen nan na waje, domin mutanen nan na waje sun san duwawunsu, sun san kashin da kenan. Yau in suna son a sauke shugaban ƙasa, yau ana sauke shi. I like General Mogoro wanda ya yi magana. Ya hito almost directly, ya hit the international dimension of this crisis.
Kuma I want to believe our leaders knows this. Perhaps kila they are now feeling more responsible to waɗancan ɗiyan, waɗancan manyan Da mu da muka zaɓe su.
Da mu ɗin. To.
Domin kila su already suna da garanti na in suka ƙara kwangilarsu suka kakkarya Najeriya, za su je Dubai, za su je Ingila, za su je America su zauna, domin dama suna da gidaje can.
To, ranka ya daɗe. Yanzu ma perspective ɗin nan is beyond maganar Zamfara. Matsalar nan is spread all over. Kamar yadda muka yi shimfiɗa. Ba Abuja ba, ba Kaduna ba, ba sauran jihohi ba. Mi an naka perspective game da matsalar nan?
Ai guda ce. Matsalar guda ce. Leadership failure.
To, which component na leadership? Ai akwai sama, akwai ƙasa.
Leadership failure. Ai ka ce leadership is
Kuma in muka ce leadership, kuma har ga jami'an tsaro akwai leadership.
Wani sector ne na Nigerian system na leadership ba bai zai ba. Yanzu aka gama wani lalacewar Najeriya ta kai girman da shugaban ƙasa za a yi threat ga rayuwa ta da labari. Kaga inda aka san ciwon kai ne, ai bai ko har ga magana sai ne ya zai. Kanan the fact that shi El Rufa'i ya fito ya faɗi gaskiya, one good thing about El Rufa'i shine zai iya faɗin gaskiya ba tare da tsoro duk abin da wani ya ce ba. Don wani ne bai iya faɗin gaskiya. Wallahi bai iya faɗin don haɗari gare ta, amma yake choose to be venturing
Say it out.
Because ya gano in ba faɗin ta yi ba, ba a samun solution. Ya ce shugaban ƙasa bai ko san 'yan bindiga sun yi barazanar za su sashi da shi da El Rufa'in ba, sai da shi El Rufa'in ya zo ya gaya. Kuma bai ga wannan bidiyon da ka yawon ba sai da Gwamnan jihar Zamfara ya je ya nuna ne.
Gwamnan Zamfara.
Yana ke magana waye jarida. Kai duk mutumin da yanzu ai yanzu Allah bai mai basira ya buɗa Facebook da YouTube ya ga abin da ake ciki ba, ka tunana yana idan na ya karatun jarida. Jarida da sai ka yi extract.
Ba Shugabanni akwai masu mai extra a bashi ko misali.
Sura hana ya gani ai. Ani ina ganin ko Facebook ko online media din nashi sun sirrin nasu.
Wanda ya karatu.
Kwarai ku. Amma ana iya sun sirrin nashi don ka san technology ne da ya mai ni ne computer scientist ne, na san duk ana iskanci suna yi. Kai bari ga mana abu. Ba wai ka kurin ka ba dan da buluwa ko. Wallahi yanzu ni nan ba wai wani ba, ni nan sai ɗauki pejin ka dan da buluwa. Duk abin da ka yi yau, kai postin nashi yau. Da face ɗin da komi. Sai ɗauki page ɗin in canza labarin da ba su. In mai sai. Ko kai in dibe farko ba gani. Sai ka yi ci. Balle wanda za a tura mata. So the issue is Allah ya jarabce mu jarabawa mai mugun nauyi. Buhari lokacin da aka zaɓe shi yana kai ne, yana shi an ka zaɓe shi kuma ana ganin zai wani abu. Ya zo ya ɗauko haɗa da corruption. Unfortunately, corruption ya yi defeating nashi kuma ya yi defeating ƙasar magana.
100%.
100% the general has fallen. Na nutse da Allah general ya kai ƙasa. Kuma ni yanzu ba wai ta magana wai Buhari ya mulki ba ne. A'a, magana abin da ya kamata a yi a samu a raba shi da mulkin nan ya ta gida ya zanna ya. Kuma ni yanzu ba ma ganin laifin Buhari nake because mi an laifin kurma in ya ce ma bai ja ba. Mi an laifin makaho in ya ce ma ban gani ba. Ko kuma mi an laifin bebe in ya ce bai magana. Sun mun buku mu ɓoye. Mallam ya ci bai ɓoye ƙarya, bai ba ƙarya ba, mutumin ya ce bai gani ba, bai sani ba. So in laifi za ka yi, ka ga laifin waɗanda ya kamata su sai. Bai gani ba. In laifi ne, laifi na ga wanda ya kamata su nuna ne. In kuma su waɗanda ya kamata su nuna man dama kowa ya san kuma ai na ganin tun kwanaki ba bai gana wurin ga. Nace ba har sojoji a da magana. Sun gano cewa commander in chief din su is not in, ba shi ba ne, hoto ne kawai. In ya ce a je ai kaza, sai ba aiki ko wani umarni ba ai ba, kuma ba ka je ya tambaye ka ai ko ba ai ba. To kai mahaukaci kai ka je ka tura kanka wurin mutuwa. Ai ba mu son mutuwa saboda ta kama. Duk wanda ya shiga aikin soja ya shiga ne don ya kare ƙasa ce, amma ba don ya mutu ba. A mutuwa an batta a matsayin in ta kama. Kuma abin da zai sa ya ba da kai ne shine dama dole duk wanda ka ga ya ta ya kare kai ne ya yi sacrifice don wasu su rayu, akwai dalilin da zai sa ya kai. Wani kila saboda addini ne ya ɗauki cewa irin masu juju abin nan jihadi ya kai da ko daidai ne ko kan kuskure. Ka gane?
Wani saboda kishi na kabila ya kare ta, wani ko kuma saboda kishin ƙasa ta ya kare ƙasa ta, wanda ke mai yawa akan shi ne aka gina sojojinmu na zamani, kishin ƙasa. To in kana kishin ƙasar, kahin ka ce ka mutu don ƙasar ka, ba sai ka san ƙasar ta isa a mutu don ta ba.
Gaskiya.
Yanzu ƙasar da adda commander in chief wanda bai kosa abin da ka faruwa ba, kai dan wawan yare ka ta mutu. So dole yanzu kusan ma ba laihin Buhari ba, ba laihin wa'annan maciya amanar ƙasar da ake yi, don maciya amanar ƙasa ne. Wanda ya kamata su faɗa mai ba su faɗa mai ba, wanda ya kamata su nuna mai ba su nuna mai ba, sun kuma tare shi da ya sani. To su ne maƙiya Allah, su ne maƙiya ƙasa. Ka gane Hausa ta? Yanzu in akwai wa'anda adda sauran laifi, ɗan majalisar tarayya su ne kamata su ɗauki matakin gyara, ba su yi ba.
To ayan sun ba da sati 6 ko?
Kada Allah ƙyale su, komai ba za su yi ba.
Sati 6 Why do they need 6 weeks?
Ba su kada Allah ƙyale su, komai ba za su yi ba. Kada Allah ƙyale su. They are part of the problem.
They are.
Look, babu ba ita Najeriya kawai yanzu abin da an maganinta wa inda fa abin ka ba ka tsoro yanzu da aka yake cewa ko addu'a ga malama, ashe dama addu'a ba ta Allah ba da ba ta annabi. Daga can baya mutum ya tai ana kunuti, ana shiga masallatai, har masallaci idi yana kuka wancan ya zo.
Yana kuka, yana tafsiri, yana
Yanzu bala'in da ake ciki ya yi wancan da ake ciki, amma bai iya buɗe baki ya ce Allah kai mana abin da kai mana wancan lokaci.
Fatawar da suka bai cewa a hana yi ma shugabanni wa'azi a waje.
Yanzu ya shafi ta wata bayyana can da jahilai suke yanzu suka yi ilimi. Har magana banza ce wannan. Ibn Taymiyyah duk da har yanzu sun san da Allah ya kawo shi har zuwa yau ba a wani malamin da ya rubuta ta wanda ya rubuta ma addini ba. Amma ina ƙari ko gugu ya ƙari don me?
Waɗanda suka
Yabon sarkin su yayi aka tashi gugu.
A'a.
Ko ce wannan magana ce. Imam Malik akwai ruwayoyin da ka tabbatar cewa asalin ma a ce a danganta sadar gare shi. Gaskiya ya faɗa ma sarkin zamanin, shugaban zamanin su an ka jijjabgai ya zama ya goge rungume. Malam duk wani malamin kirki da ɗan Fodiyo ai ba ta waye da yayi mulki ba, ya ta wannan wa'azi ne an ka hana shi, an ka ta mai da hankali dole ya ja daga. Ai wanda gaske ba kai ko ba ma kai ko ba kai ne ba ne. To shi ko duk bai karatu ba sai yanzu. Kai malam rai ga malam conspiracy ne wanda ya ci.
Ta ai fatawar da su malamai musamman wanda kai kirarin malaman sunna suka ba da da'awar cewa ba ka jawo hankalin shugaba a waje.
To da cikin malaman da kaka gani, ai duk wanda ka gani nan shine when you are eating, you don't talk. Can dole can wancan lokacin kila ba a yi da su.
To ba sunna bace.
Ke suna wasa ta. Wanga da ne kwaɗi su duk ba suna suka yi ba. Gida wani ba suna ke ba ko Ibn Taymiyyah akwai wanda ke suna.
Babu.
Malam bari ga mana. Corruption ne ya shiga cikin malamai. Hatta kai har da addu'a an yi corruption ba a yi. Iyakan lalacewa Najeriya ta kai fik ga lalacewa ba. Kuma shi shugabanci wa ni abin da ni a fahimta ta ina da nazariya wani theory na shugabanci wanda daga ganin abubuwa guda huɗu suke determine na shi. Na farko kaga akwai character ta kai kanka. Halayyar ka da ɗabi'unka, ko an baka shugaba waɗannan ɗabi'un su ne za su tabbata.
Su za su manifesta.
Kwarai. Akwai ilimin da kake da shi, knowledge na abin da ka sani, da formal ne ko informal. Ko kana makaranta ka same ko ina don kana gana a gidan sarakuna abin da suke gani ana gidansu su sai zaman masu su san wasu abu, wasu kalamai da uwa suka faɗi sai su riƙe su suna amfani da su a matsayin rules. Kaga dole suke. Kana experience na da muhimmanci. Kana na wani huɗu mai muhimmanci shine company ɗinka, companion ɗinka, mutanen da ake wuri.
Gani.
To waɗanda abubuwa huɗu in duk an in sun haɗu, to nan ne za a ba da shugabanci na ƙwarai. Yanzu shi Buhari matsalar da ya samu abu biyu a matsala ce. Ba ka da nan cewa Buhari yana da ilimi, ba jahili ba da Allah. Mafi talks ka san yana da ilimi. Don ko Jonathan da aka PhD kayan Buhari ya rikici bai kai Buhari ya magana ba. Ko shi da aka ce wa dakta. Ka gane? Ko dakta ne indeed. Ka fahimci ko?
Kwarai.
Kana ba ka cewa Buhari bai da experience na rayuwa. Mutumin da ya fi yana ƙarami ne ya yi gwamna, ya yi ministan petroleum, ya yi shugaban PTF, kuma ba a ga laifi ne ba lokacin. Magana experience.
Ya shugaban ƙasa ma.
Ya yi shugaban kasa kuma ba a ga laifi ne ba, kai ka san ba magana experience a matsala. Amma abin da a matsalar Buhari shine character tai da companion ne C ɗin nan guda biyu. Dama KECC ne, that's my theory. Character nan da character da companion ne. Hali ne yana da wata ɗabi'a mai muni. Ita ce number one, idan Buhari ya ɗauki abu, ya ɗauki responsibility ya baka, in ya riga ce kai an na ƙwarai, wai shi kenan ka tabbata kai an na ƙwarai ila yawmil qiyamah. In ba Allah ba haka nan. Allah ɗaya ya san in ya zana masa suna bai a canza shi.
Ya ɗauki dukiyar mutane ya baka, in an she in ka in kashe su ba kai shi ba ruwa ne. Wai kuma sai fito da wata magana mai mugun haɗari. Wai shi wai ba ruwa ne, wai an tai lahira. An ka ce wai an yi kaza, wai sai shi jawo minista. Shi Allah zai kama wa don shi ya shugaba. Ya gaya ma Allah cewa wai a ja minista, to shi Allah bai san yana so, Allah bai san ya bashi power da zai cire minista ba.
Kila fassarar kullukum ra'ayin ce ko wanda ga
To kullukum ra'ayin haka aka ce to wa an ra'ayi?
Shi.
Ito ai minista ra'i ne ga ministry.
To in shi ra'i ne, shi ko shi wasa shi.
Ya shugaba ra'ayi.
A wasa shi. Ai wasa bai ko kai ra'i ba. Ra'i kan shi an ra'i. Shi minista ajiri ne, iyaka dan jinga ne. Ka gane? Don haka karta ce ta taimaka wurin gawul al'amura. Kada ya ci inda duk waɗanda ake waye da shi, sai Allah ya taimaka ya yi mayacin sa'a ya samu mujiran mutane masu da kewaye da shi. Waɗansu wani da ganin huska ke kai kasan ba na Allah ba. Mutum ya ƙone da daga baki ne ya fi kirin bai san komai ba, wai shugaba ne. Ka zo irin su su ne ba su da aiki sai dai tsiyar gumi da ƙoƙarin skilin yan uwansu. Ko uwayensu suna aika kashewa da su mulki. Wani some people su ne kuma ya dogara gare su. You see? To irin waɗannan mutane ya za a yi ƙasa ta ci gaba? Yanzu ga yanan shugaban majalisar, mataimakin shugaban majalisar yana faɗin cewa SS sun yi rahoto 40 da wani abu akan za a kai harin Kuje. Wannan harin Kuje ɗaya ne baka faɗa ba. Balle harin Zamfara da an ka faɗa miki kirkiri cewa bai so ya ja. Ko na Katsina ko na Sokoto ko ya ko shi. To iya zan SS za su yi kuka wa'inda kamata ya kullum ya kara kumallo da rahoto su. That means there must be somebody somewhere wanda ya shiga tsakanin dai da abin da kawar Najeriya. To kuma ko dai kawar da wannan stumbling block ɗin, amma kuma wanda faɗa mai ko gaba gara ka faɗa mai ta. Wanda ba a haɗa ba za a kai mai hari gida ne ba, balle ga magana ta. Kai ni ina ganin abin da a daidai shine in malaman nan na yi, in ma ba su yi, kowa mu koma gida tsakar dare da asubahin da kowace sallah muka yi, in mun kai goshin mu mu ce Allah ka isa muna duk wanda yake kawo mana matsala ga wannan.
Man baksa na kamfanin Ibcon shi ke ƙara lafiyar inji. Mai juye ka nemi man baksa.
‘Yan kawo ka buga baksa.
Da kamfanin Ibcon.
Mai mota ka taho ga baksa.
Kamfanin Ibcon.
Mai nafar ka taho ga baksa.
Kamfanin Ibcon.
Mai janareto ka zo ga baksa.
Kamfanin Ibcon.
Baksa injin oil. Mai sa ƙwarin injin. Yana sa lafiyar injin. Yana sa inji aiki. Sufa injin oil. Yana sa ƙarfin injin. Baksa Super Oil na Ibcon shi.
Albishirinku nesa ta zo kusa, shahararren kamfanin man nan na juye Ibcon Global Resources na kira ga masu ababen hawa, musamman masu babura da motoci ko injinona na janareta, da su ci gaba da amfani da man injin oil na Boza domin tabbatar da lafiyar ababen hawansu.
Ka san an ce abu mai kyau shi ka sai. Mutane da yawa ko ina ana zuwa ana sayan kayan. Kaga kusan alhamdulillah yanzu kusan duk inda za ka je arewacin Najeriya sai za ka yi kayan.
Jihohi 19.
Jihohi 19. Wasu suna mamaki in dai ba waɗa mutum Gusau ko kuma mutum ya diba ya ga Gusau, yana mamaki a ce man Gusau ake shi. Don lokacin kun cewa lokacin da muna process ɗin na abin, su kansu SON suka auna suka ga quality man. Don duk abin da za a yi nan su bayan kayi test, ka san abin da ka yi test, su ma kansu SON za su ɗauka su je can laboratory nasu su auna su gani shi abin da ka ce ya yi lokaci bayan lokaci. To suna mamaki suna ga irin quality man da sauransu. Ka ce kuma Gusau aka yi shi, sannan kuma suka ce kuma nawa, sun kai price ɗin is reasonable, kuma alhamdulillah an sauƙaƙa compared to other products.
Man Boza ingantaccen mai ne wanda masana kuma ƙwararri suka tabbatar da sahihanci da kuma ingancinsa, kuma hukumomi na gwamnati suka aminta da a yi amfani da shi.
Kayan mu suna daga cikin kaya masu injin oil mai sauƙi kuma mai kyau a kasuwa. Wannan no doubt about it.
Al'umma masu ababen hawa, kanikawa masu gyaran ababen hawa sun tabbatar da ingancin man Boza.
Ya kuke ganin response ɗin mutane waɗanda kuke sama man Boza?
Mutane gaskiya ya sun son Boza ga baki ɗaya. Fi sabilillah mu muna son Boza ƙwarai da gaske.
Idan mutum na amfani da wani man mashin waya man Boza ya zo ya sa wani mai, zai haifar da wata matsala?
Wata matsala da zai haifar, za ga mashin ya fara hayaki.
Ya kake ganin ingancin man Boza?
Eh to, man Boza yana da inganci sosai.
Yana da bambance-bambancen wasu mayuka, musamman ɓangaren da aka samu inda aka samu bambance-bambance, musamman wurin tsahin babura waɗanda sun yi laushi sun gaji. Ka gane ko? Akwai yawan zafin mashin, akwai yawan hayaƙi, waɗanda gaskiya kamfanin Boza gwargwado muna amfani da shi kuma na yawan ɗauke muna ɓaraka.
Man baksa na kamfanin Ibcon shi ke ƙara lafiyar inji. Mai juye ka nemi man baksa.
‘Yan kabu kabu ga baksa.
Na kamfanin Ibcon.
Mai mota ka taho ga baksa.
Kamfanin Ibcon.
Mai nafar ka taho ga baksa.
Kamfanin Ibcon.
Mai janareta ka zo ga baksa.
Kamfanin Ibcon.
Baksa injin oil. Mai sa ƙwarin injin. Yana sa lafiyar injin. Yana sa inji aiki. Sufa injin oil. Yana sa ƙarfin injin. Baksa Super Oil na kai shi.
To Nasiru, yanzu mun dai ji shahidat an shiga ce hita ta yi waya. Wai yanzu to me ya kamata a yi domin a kai ƙarshen matsalar ka? Matsala dai yanzu ta tabbata akwai ta, kuma mun ga kasawa from all angle. Kowane muna ya yarda on consensus akwai kasawa ta shugabanci, kuma akwai waɗanda ya kamata su yi abin da ya kamata ba su yi ba. To me abun?
To, kamin in ansa ga tambaya ta ka, zan dawo ga magana da Nura yi ta cewa bai yadda da matsalar sojoji masu receiving end.
Yes, su wanda a front line.
Ita zan ta'allaka ga wagga tambaya. Ala ayyi halin, in tiriliyan an kai budget an ka ba sojoji, idan manya sun canye, ƙananan waɗanda za su yi confronting ɗin bandit da Boko Haram, abin bai sauko gare su ba. Wato duk lokacin da an ka ce maka an ware kuɗi domin a yi aiki, idan dai ba a yi aikin nan yadda ya kamata ba, to ba za a samu result ɗin da ake so a samu ba. An ware billions of billions of naira akan insecurity, amma ina kuɗi su? Ka tai Abuja za ka gan su mansions, sojoji sun sayi, manyan manyan sojoji. Kowa na faɗi yanzu. Duk masu harkar properties Abuja yanzu sun yi son su yi dealing da securities na Najeriya, don nan kuɗi suke. Kamar yadda na ce, mutum zai tafi faɗa da bandit da magazine guda biyu. Shi kuma bandit yana da magazine biyar ga hannu ne. Shin ya za a yi kai da adda bullet 100 ka fuskanci mai bullet 1000?
Akwai matsala.
Ai abu ne wanda bai yiwuwa. Kuma ana tauye, wato corruption ɗin da muke magana a nan yanzu shi ya haifar da wagga matsala ta kai inda take yanzu. Zan dawo ga magana director. Wallahi Nigerian Army dai kan ai sun je sun yi peacekeeping a Liberia. Nigerian Army sun yi peacekeeping a Sierra Leone. Nigeria ba inda ba a tura su ba, kuma sun kai excelling. Sun kai hitar da kansu, hatta United Nations sai da ta ba su lambar yabo. Amma yau an waye gari faɗan cikin gida ya buwaye Nigerian Army saboda bi negligence, corruption. An ba da kuɗi, kullum za ka ji Buhari na faɗin an so Tucano, an so wa me wani su. Tun da Tucano ya shigo Najeriya, ina ganin har yanzu ba, tun da an kai testing ɗinsu suna nan aji. Dakta, yanzu za ka isko Bahillaci ko Boko Haram da GT ga hannu ne. Wagga bindiga da aka azawa sama Hilux, za ka ga suna da ita. Saboda Allah, ya za a yi a ce sojoji su tunkare su da AK-47? Har yanzu sojojin mu suna wanda AK-47, wanda akwai sophisticated weapons yanzu. Wagga bindiga da aka gani ana ce ma roba roba, wadda aka ce ma wadda Isra'ila ta yi. Aperture ɗinta, wato ɗan madibin nan nata, idan ka tada shi ka leƙa haka, daidai iyakar ganin idon ɗan adam, daidai iyakar ganin aperture ɗin. Amma har yanzu sojojin Najeriya suna amfani da AK-47. Abin da ya kamata a yi yanzu shine a dawo ma hanyar gaskiya. Wato har ko yaushe idan gida ya gyaru, za ka ga ana ba magidanci credit. Idan ya lalace, za ka ji ana cewa ya kasa. Ai gwamnati kamar family affair ce. Idan ka bari ɗiyanka suka lalace, za a faɗi cewa ka bari su lalace. Idan ka tsananta, Sun ka tarbiyyantu.
A ce ka cika.
Za ka ji an ce ai wane na da tsanani. Iya ne sun yi kaza, iya ne ba su kaza, iya ne ba su kaza. Har wa yau matsalar nan tana da shugabanci. Yanzu ga confessional statement. Sun je da matsala sai da an kai forcing ɗinsu
Suka canza language.
sun ka canza language saboda bai son ya ji an soke shi, an soki military formation. To kaga idan Allah ya baku shugaba irin wanga, mahaɗa masu gaya mai gaskiya a biya. Ko Fir'auna yana da wanda yake saurari masu ba shi shawara. Tunda kowa ya sani Fir'auna in bai sauraron kowa a Misir yana sauraron Hamana. Shi a waziri shi ne ba shi shawara. To masu ba shi shawara idan akwai wanda za a ga
Amma ka ce babu masu, yanzu ka diba a ce mutumin da adda irin international expert kamar Ibrahim Gambari as chief of staff.
Yawwa.
To yanzu ana iya cewa yanzu Ibrahim Gambari bai iya dubin shugaban kasa ba shawara, looking at his credential da record ne da training da ya samu matsayin UN Deputy Secretary General.
Wato inda matsalar take, ka san mu a Afirka da ma Najeriya baki ɗaya baƙar fata muna da wani abu, babu irin abin da Turawa ke yi. Bature in ya so in ya faɗa ma matsala ya yarda da cewa iyakar gaskiya ta ya gaya maka, in ba kai bari zani zai kuma zai wani dalili ne na aji aiki. Domin Najeriya abin da ba a yi, idan ka faɗa ma shugaba gaskiya.
Shi yanzu ai amsar da ke son kamar yanzu a ce akwai irin Ibrahim Gambari a gwamnati. Kowa ya san shi, credential din shi international.
Ai ba mu yarda da cewa ya faɗi ko bai faɗi ba, inda ya faɗi ba a yi aiki da ita ba sai ya aji aiki. Yau in Prof Ibrahim Gambari ya fito ya faɗa ma duniya cewa ya aji aiki ne na chief of staff saboda dalili kaza, saboda dalili kaza, saboda dalilai kaza, kaga mun san cewa ya faɗa ma shugaban bai yarda ba ne. Chief of SA security na shi yau idan an ka waye gari Monguno ya yi resigning, me yasa ka kai resigning? Saboda na faɗa ma shugaba kaza, na faɗi kaza, na faɗi kaza, bai ɗauki mataki ba, ni kuma na ga ban iya tafiya da gwamnati irin haka, shi yasa na aje aiki. Amma saboda ni in sun ka waɗi ko ya yarda ko bai yarda ba, tunda abin da suka samu yana shigowa, to dama haka Najeriya take, corruption. Abin da ya kamata yanzu a yi, ni ina goyon bayan ciki shugaba Muhammadu Buhari.
To kamar a kai can
Tsakani da Allah, ga tahiyya da ake cikin yanzu, ga inda Najeriya ta tunkara yanzu, ni ina ganin cige shi daga mulki a sa mutumin da ka sauraron shawara me jan abin da aka faɗi, saboda from all ramification ba shugaba Muhammadu Buhari ya kasa. Amma babban matsalar shi bai yadda da ya kasa ba, bai wasan halin da ƙasar da take ciki. Ban ma kan kai mamaki yanzu, shin ba ka ganin wani lokaci an aka yi abu sai a yi 24 hours sannan ka ji Allah wani? Kuma yanzu saboda Allah kana commander in chief of the armed forces of the Federal Republic of Nigeria, in za ka ba da doka sai ka ba mai ba shawara, mai ba ka mai abin handling na labaran ka Garba Shehu. Shugaba Muhammadu Buhari ai akwai command ɗin da in za ka bayar dakta kamata ya aji shi gabatin ka.
To ba shi a mouthpiece ne ba.
Yau in ai akwai labarin da ya faru lokacin Janar Muhammadu Janar Ibrahim Babangida. Ya sa an kira IG na lokacin shi akan matsalar Anini. Kowa na faɗi da yana son a kama Anini, abin da ya ta'azzara. Da ya sauko falon shi, masu tashi su sare suna sare, masu tashi suna dunkula hannu su bai tsaya wurin kowa ba sai gaban IG. IG ya sare. Ya yi tsaye mai da hannu a ne bayan haka ya ce mishi, "IG, where is Anini?" IG ya shiru. "IG, where is Anini?" Sai da ya mai ga tambaya har sau uku. IG bai ba shi ansa bai juya ya hagu ya haizar. 24 hours ana kama Anini. Saboda mi ran shugaban ya ɓaci. Kuma an gane yanzu abin da yake so sai ba an kama Anini yake so. Shi IG ai kaga yana haita DIG zai kira. DIG zai kira AIG, AIG zai kira police commissioner. Aikin in ana son a yi shi akwai da za a iya yi shi. Amma babban matsala saboda yanzu abin ya zama corruption ya shiga ciki. Kowa na samu cikin harkar insecurity. 'Yan siyasa na samu, su jami'an tsaro suna samu. Don haka su waɗanda ya kamata su yi aikin abin da ya kamata a sa su su yi ba a bari su. Don haka har koyaushe sai dai ana ɗan tsokula.
Nigerian Army ba za a wai su yi repelling attack.
Repelling ake.
Sun yi repelling attack.
Muhammad Usman Alai Sama'ila kawai kullum defensive ake.
To Me ya kamata a yi?
ba a zuwa offensive.
Kamata ya ce a isko su haddaba su ba wanda wasa inda yake ba. Da Boko Haram din daban da
To bari muna tambaya ta ƙarshe akwai ina so mu zo ga magana yadda za a yi yanzu a canza tsarin cikin mutanen nan. Nura, yanzu mi an mahita ga wanga shehidar da aka yi in your own perspective?
To mahita abu ɗaya ne, biyu zuwa uku. Na farko, a ɗauko maganganun da El-Rufai shekara guda da ta wuce ko shekara kusan 2. Komai na nan. Bayanan da ya faɗi cewa an san inda mutane suke, ana da security report kansu, an san inda suke, an san yadda suke gudanar da abubuwa. Ka ɗauko maganan Sheikh Gumi, shi ma duk ya irin wa'annan maganganu. So mahita ga wannan al'amari, abu na biyu shine shugaban ƙasa ya sauko ƙasa, su kulle shi, ya hito ya confronting, ya gano menene al'amarin da yake ciki, because abin nan ya kai duk tunanin da ba a tunani. Ya zo ya sauko, duk laifin da za a je a dawo a ga laifin gwamna ko a ga laifin senators ko a ga laifin wa, babban mai laifi shugaban kasa Muhammadu Buhari. Da wa'annan da duk gida ya yarda da cewa waɗanda ke zagaye da shi su ne manya-manya maciya amanar Najeriya. So su ya kamata 'yan Najeriya su ƙaddamuwa da addu'o'i da Allah ya canza mana su, ya dawo da hankalin shugaban ƙasa, ya fuskanci matsalar nan take inda ba a tunani. Abu na biyu, na uku kuma shine yanzu irin Garba Shehu. Za ka ji Leman yana addu'a, ba irin ma wadda Bello ya goye ba. Za ka ji Leman na hudun Allah ya kaddarta shi da faruwar irin abin da yake faruwa, yake samun ɗan uwan mutane.
Ai shi ka san ya faɗa cewa propaganda ce kawai irin ta bandits wannan abin da.
Saboda Allah, wannan ne harkar propaganda. Kana ganin tsofaffi, mata, yanzu abubuwan duk ga su nan suna ko saka jikin ya faru just recently, wanda su yanzu mata kai jihar Zamfara kwata-kwata an ban ma jin maganar ta. Maganar ƙasa ake yanzu in general. So a aje maganar siyasa, a aje maganar ɓangaranci, a aje maganar addini, a zo a fuskanci matsalar nan ta tsaro. Wa'anda ire-iren su 'yan Rufa'i da shi mai girma gwamnan jihar Zamfara da ya kai mai bidiyo ya gani, to ya kamata su taimaki Najeriya, su taimaki 'yan Najeriya, su taimaki arewacin Najeriya, su kyala wa'annan mutanen da ke jikin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Duk sanda wani abu ya faru, to su yi ƙoƙari su dinga zuwa suna faɗa mashi cewa abu kaza ya faru. Duk yadda ƙauye yake, duk yadda attack yake, ai rayuwa ba abun wasa ba ce, jinin ɗan adam ba abun wasa ba. In ka ɗauko lokacin Jonathan, rayuwar da aka kashe yanzu ta ta lokacin Jonathan. Abubuwan suna kullum suna ƙara ƙaruwa, suna ƙara ƙaruwa. To yanzu kullum ban son shugabanni su koma suna ta harkar maganar siyasa. God so kind, ga mu cikin wannan ɗakin, ga baban ga mana da bambancin ra'ayi. A babana analyst ne na al'amuran da ke faruwa na duniya da Najeriya baki ɗaya. Mai girma kwamishina yana da experience na mulki tun daga local government har commissionership, ya san abubuwa na tsaro. Gani ni dan jam'iyyar APC, amma unanimously mun taru a wannan ɗaki, mun yadda da abu guda, kuma muna son a tafi kan abu guda.
Mun yarda akwai matsala.
Wanda wannan al'amari ya kamata a ce shugabanninmu da malamanmu, kamar yadda babana ya ce, ya kamata malamai kullum, wata hira da muka taɓa wani cewa malamai yanzu ban san me ke damun su ba, su yi tohili, su yi language wanda zai kai mu shugaban ƙasa ma.
To Maradun da ya discarding fatawar sunna. Ya shi da malamai mu je na kai ɗin. Way out game da matsalar da tun da ga matsala.
Kamar yadda 'yan uwa suka ce, to still way out, zan dan dawo da maganar Malam Nasu, because ni har yanzu ta Magoro, har yanzu I'm interested in the international dimension of this problem da muke ciki.
To amma we addressing domestic rank.
Kuma ina ganin Abin da yasa ai is by way of addressing domestic.
To
Idan Allah ya taimaki Larabawa, despite pressure da ke ga yarima na Saudiya, Yanzu ya yi seizing opportunity na wannan international crisis tsakanin China da Russia da West. Ya yi maintaining stand ɗin shi against interest ta international community, Western nations da America specifically. Ya ƙi yadda ya pumping more oil. Now ina ganin shugabanninmu yanzu suna da opportunity like that. Kamar yadda Magoro ce, we need to tell France, domin matsalar Najeriya, in ka cire Niger, kewaye take da duk countries na enemies ɗinta.
Francophone country.
They are not wishing us well. So we need to tell France, domin waccan magana ta Malam Nasiru ita ta kai mu ga fatan bala'in da muke ciki. Lokacin da Allah ya ji kanshi da rahama, General Abacha ya zo da sabuwar language a duniya da ba a sani ba. Because prior to zuwan Abacha, abinda UN ta sani, peacekeeping ta sani. Abacha shi ya zo da kalmar peace enforcement. You don't keep peace, you enforce it. Kuma ya yi nasara a Sierra Leone, ya yi nasara a Liberia, nan international communities hankalinsu ya fara tashi. To suna ƙaunar Najeriya, amma kar su bar Najeriya ta zama powerful. In ta zama powerful and peaceful, to za ta yi threatening ɗin interest ɗinta in Africa and specifically in the West African sub-region. And that was part of the reason we are suffering. To yanzu su sani, shugabannin ga yanzu suna da opportunity inda za su nuna ma West da America, ko dai ku taimaka muna mu samu zaman lahiya, ko mu kira China da Rasha su taimaka muna. That they don't want. Once they see that threat, they will be ready to help us. Two, kamar yadda kowa ya ce, like I said earlier, wallahi har yanzu ina da confidence ga Nigeria. As far as banditry is concerned, duk wanga yawan da ake magana na bandits, wallahi relatively yawan banza ne. Yawan banza in the sense that the same people, more than 60% na waɗanda ke attacking Sokoto, suna za su yi Zamfara. Su ne ake gayyata su je Niger, su ne ake gayyata su je Katsina, su ne ake gayyata su je Kaduna. Kuma route ina is the same. Ai in ka tuna ɗan wani tsakani can da zahin ya yi zahin, aka ɗan fara attacking. Waccan magana ta Malam Nasiru, a wancan lokaci ƙauyawanmu sun fara barin ganin bandits na wucewa a 100. Mu a tsaye sai dai ka ji an ce ga sunan su 10, su 15, mashin 15 ya wuce. Wallahi an samu fiye da wata guda ba inda ƙauyen Tsahe da muka samu report na a kira mu ko da da tsoron a ce ga mashin 100 ta ya wuce. Da an kai war ɗin into them, duk har yanzu wanga ci gaba da suka samu da sophisticated women at their disposal. Alhamdulillah, har yanzu ba su har operating da jirage ba. Su dai bandits, sai dai Boko Haram. To na ni I still want to believe, wallahi in aka yi sustained bombardment, Mogoro ya faɗi soja ne. Kila ni I can be a, I'm surely a layman and the military tactics.
You can be a layman dai.
But ai Bogoro ya ce wallahi in za a yi wannan abu, he assured the nation wata 2 za a yi solving insecurity in Northwest and North Central.
Tun da revolution.
Bogoro said this, kuma I'm sure, I mean, I believe it because I have seen light din. So in dai za a kai war onto them, wallahi ɗan ƙanƙanin lokaci za ka ga wannan matsala. But it's like kamar yadda Malam Nasiru ya ce, yanzu ita kansa ɗin wasu na cin riba da ita.
So,
To kuma unfortunately, tunda ana cin riba da ita, Kuma su ne manyan ke cin riba da ita. To saboda haka majority ɗinsu ba sa sa abu ya bari. In ka kawo magana ma nasu, there was a time ba ma Hilux ɗin da yake faɗi ba, civilian vehicle, wai wasu special force suka zo Tsahe, wai za su je Mun Haye.
Da civilian vehicle.
Civilian vehicle. Chairman ya kece da dariya, ya ce wa turo suka faɗa mai, ya kira shi ya ce kai suicide kake son a ji a ce an kashe waɗannan?
Gaskiya.
Ya za ka turo su da wanga civilian? Ni za su iya in baka san abin da an Mun Haye ba, mu ba mu faɗa ba abin da an Mun Haye ba.
Tunda mun baka report.
Za ka ce ka tura su da wannan? Da Allah da Annabi a bar wasan kwaikwayo. Waɗannan ba aiki suka zo wani da going to Mun Haye, don Mun Haye ba wurin da za a ce an tura civilian vehicle ba ce.
Maganar military vehicles aka magana.
To.
Operational ma. Ɗan kai ne. Way out. In your To.
To kafin in magana way out, bari in gyara wani impression da ka ba cewa wai na yi discarding fatawa sunna. Ka san ku yan jarida kamar Yahuda kuke faɗi kuran kalma ma wani kuna canza kalma da inda take zaka ji.
To. A ba wai fatawa suna general ba.
Aka ji dai.
To.
Wannan fatawa wasu ne sun ka ba da ita, ba ita a fatawa ta suna ba. Don na baka instances, ba su dai kai Ibn Taymiyyah suna ba, ba su kai Dan Hodi suna ba, ba su kai Imam Malik suna ba. Kai kungurungum kuma dan Khattabi yana huɗuba yana cewa ayyuhan nasu isma'u wa adiyu. Ya ku mutane ku saurare ni ku yi min da'a, wani tashi ciyawa abun ba mu gama mai mara sai kai account inda ka samu kuɗin da kai wa sabon riga. To su duk wani mallamin da ya ce yanzu ba a da ikon faɗa ma shugabanni gaskiya, to ba sunna ya kai ta annabi ba, sai dai sunna kai ne.
Kai ƙari.
A tsayanin ba ita muka zo yi ba.
To shikenan.
Na yi gyara ga magana.
To.
Sunna kai ne ta, amma sunna annabi kam ta yadda a faɗi gaskiya musamman wurin da rayuwar mutane take salwanta.
Biggest jihad.
Duk wanda kaga ya faɗi haka nan shi yanzu inda mallaman da a ƙauye ne barayi da kore ke garin su bai tawaye ce ka a faɗi.
Kuma kuskuren da muka samu, amma in malamai yan uwansu yanda su ma ulul amri ne sun kai kuma suna taɓa saman mambari.
To ka gani, a sai in ka gane masu ne a kusa da su to mu gaba.
To yanzu mahita your own perspective.
Magana mahita.
Eh.
Mahita Najeriya ga halin da muke.
Eh, yanzu don muna tambaya ta ƙarshe ita ce yanzu jihohi irin
To waya ga mahita.
Eh to amma
Saboda abin da yasa tun da wa'anda adda alhakin na daidai yaƙi ba yiwuwa sai da shugaba. To dole sai a samu jagoranci. Kuma jagoranci dole da ya shirya wa abin da ake cewa chain of commands. Idan ka sa ana ansa hadisi haddasa wani an wani an wani an wani aka kawo ga kasa. To haka aka ansa command na mulkin na soja. Da inda yake tasowa shine commander in chief, shi an nassin su. Idan ya ba da umarni ya ce a yi kaza, zai faɗa ma waɗanda ya faɗa ma da kusa su na mukarraban, su kuma su faɗo har ya kawo ƙasa. Kuma in suka gane da gaskiya kai kan nan ya zan yana da system na feedback. Ka sani akwai system of communication, yana system na feedback independent, ba hanyar da ya aika umarnin zai kira a dawo mai a ce an yi ba.
ƙwarai ko ya kamata ya zana alternative source.
Shugaba dole zai yana da wata hanya inda za a dawo mai da bayanin cewa an yi ko ba yi ba. To waɗanda sun ka toshe mu Buhari kunne, sun ka rufe mai ido, sun ka danne mai ƙwaƙwalwa, su ji tsoron Allah su kai. Idan suka sakai abubuwa za su canza. Su ji tsoron Allah su kai. In kuma su kai ba, 'yan majalisa su ji tsoron Allah su zaƙulo su su hukunta su ko su hukunta shi tare shi. Wallahi ba haka nan kai ba zan Allah yana ina gaya ba. Ina ya da ba.
Eh, to yanzu bari mu dawo gare ka sai mu zagayo jihohi irin Zamfara. Tun da yanzu matsalar ta ta'azzara, ba ma yanzu mun yi ittifaqi ma yanzu matsalar ba magana wani dan local government cikin Zamfara ya matsa ba a kosawa ne, don yanzu matsalar ta kai ga waɗanda ka ɗauka abun almara, yanzu an shiga birnin tarayya. So yanzu jihohi me ya kamata a ce sun yi a wannan matsalar gare mun yarda cewa dole akwai wanda ya kamata ya zan shi ka jagoranta abu, kuma based on analysis da an kai nan mun fahimci akwai na kaso da kasawa. To yanzu irin yanzu ni da na hito an kai da kai hito Maradun da mutumin Cahi wanda bai kai ga shugaban kasa, shi yana da gwamna a jiha, mi ya kamata jihohi su yi in the interim?
Inda ita
In the interim, tunda ba corporate responsibility nasu ba ne.
To, ai da kana su magana guda ce, a dai ji tsoron Allah kawai. Su kan jihohi da gwamna da mukarrabai ba su cewa su da kawai. Tsakanin da Allah sun sani. Ya dai danganta ga matakin da za ka ɗauka, kuma you can ba shi ita duka al'amuran duniya ba ka iya yin beyond your ability. Gwargwadon abin da kaka iyawa shi kaka iya. Iyawa kuma ta haɗa da ƙarfi Da sani da experience ɗinka da kuma halayyarka. Mu aje duk wani ƙoƙarin birge wani da kuma ƙoƙarin tama. Ka san ɗan tama shi ka tawa yana kirari, yana zakata, yana cewa ya yi dame dubu, alhali kila sai da ya yi awali.
Ƙwarai.
To dole sai jagororin jihohi at all level sun aje wannan famfana a dawo a fuskanci gaskiya. In muka fuskanci gaskiya, Allah zai taimake mu. Mafi karanci shine akalla musibar 'yan gudun hijira a kula da ita. Tunda gwamna yanzu ba wani Zamfara ba, kowane gwamna ba ya jiga jiki ne, ya sani cewa bai da 'yan sanda, bai da soja. Kuma wanda adda 'yan sandan ga da soja bai da lahiya, ko kuma akalla bai da labarin abin da aka yi. Wa na jin ko ma Nura ne ko Alhaji Nasiru ne ke faɗin cewa su yan ruba'i su dinga zuwa suna faɗan ba. Bai yiwuwa ta kankane, bai yiwuwa. Bai yiwuwa, ba aikin su ba ne.
Ba aikin su ba ne.
Bai ma yiwuwa. In sun kai sun kai, wallahi wa'annan kwabalawar suna hana su ba. Yanzu ka magana da yan ruba'i, baka san iyakar wanda ta watsa ba.
Tabbas akwai su.
Wallahi bakin ciki na nan ya kama su.
An sha su da shi a ce bai ma san
Kuma looking, suna nan suna dibin hanyar da yan rufa'in da Matawalle yadda za su suna su ma cuta musu, ko su in ma zai yi su hana su ganin shugaban kasa dan kasu koma kai mai labari. Don haka kaga ba abu ne wanda kai ko Gambari da ake cewa, Ibrahim Gambari da ake cewa, in ka tsaya ka dibi function na chief of staff, bai hada da maganar security ba. Shi chief ne cikin cifa cifa yayi. Akwai wanda, yes, cifa cifa, shi chief of staff ne, civilian chief of staff. Amma when it comes to issue na military, Na ji dai.
Eh, wai muna magana experience na shi dai.
Ba magana experience ba ce. Chief of staff just a mere backup ya
Eh, amma role ɗin ne ranka yadda.
Role ɗi ne bai bari ga ma ko role ɗin minista bai ba. Don yana ana executive council bai vote. Ai na shiga cikin gwamnati da ke.
Na gane.
In muna executive council, ba in muna executive council za a ga chief of staff ɗin mutum da na tare da gwamna.
Wai ni Kai ranka yadda.
Amma duk muhawar da za a yi, ya iya magana, amma it's wrong. Da za a kai ga voting ne, bai isa bai voting ba. Ga an kai chief of staff majalisa inda a naɗa shi. Personal staff ne na gwamna.
Na yadda.
Na
Ni closeness ne nake kallo ga shugaban experience ɗin da yake da shi.
Aka ce ai ina zuwa ga Ina zuwa gare personal staff ne na gwamna. Yadda gwamna ka ɗauka hula ya aza shi a ga kai ne ko shugaban ƙasa haka ya ɗauka ya aza, in ya gara ma ya ce shi ba in zai aza shi ba sai ya kai ga majalisa ba, kamar kwamishina ko minista ba ne.
Na gane.
Abin da amfani ne back up ne na shugaban kasa. Ana maganganu yana jotin don saboda ko da in shugaban kasa yana buƙatar a tuna mai wani abu, ya tuna mai, kamar extra hand ne kawai nashi. Amma in ga ka'ida ma, in ba shugaban kasa ya sa halimi ba, in zai ganawa da wani yana iya yanzu misali national security advisor, ba lalle ba ne a ce yayi in ba shugaban kasa ya ga dama ba ya ce ya tura ma chief of staff report. Ba ka ka'ida ba. Abinda ka'ida akan shugaban kasa, reportin tsaro da
Direct.
Kai shugabannin kasan ma da sun ka san kansu wanda ka iya yin aikin ba da na gaji ba. Ka gane, za a ga irin DGSS shi direct hulɗa shi, saboda shi ka kawo national pulse kullum, abin da ƙasa take ciki, direct suka hulɗa shi. So kai ko a sojan ma za ka shugabannin ƙasan da ba ka iya aikin wanda ba su gaji ba, za ka ga ko chief of defense staff da in za a magana yaƙi na 'yan ƙasa, ko chief of defense staff ba su sa tsakani, direct za su yi dealing da chief of staff, direct za su yi dealing da chief of staff. Kowa akwai aikin da aka aza. Haka malam, shi dai matsalar nan tana nan cikin kwamala waɗanda sun ka kewaye shugaban ƙasa sun ka hana shi. Haka muna fatan da ya ka tambayi game da jihohi.
Me ya kamata
Su ma su jihohi na waɗanda abin da ya kamata. Aƙalla abin da ya kamata su shi su dawo su katar ko 'yan gudun hijirarsu. That is number one. Number two, ko gobe ina
Yanzu ɗauki matsalar Zamfara da muke da yanzu, dokar self defense. Kaga yanzu muka ɗauki misali mutanen Indoton daji, su sun ɗauki wani strategy cikin self defense ɗin ma, sai suka ma kansu mahita wadda kuma ta dawo abun ya dawo ya zama
To ai duk abin da ka kawo haka nan, rashin ba a tsaya a tattauna abu kafin a aiki shi. A gane, ai ko Qur'ani yana zargin irin wannan cewa inda an maida abu ga waɗanda suke bincike a kai, to da waɗannan da Allah ya sanar wani abu ga cikin sun ba da ita. Wato ba shi wa harkar tsaro a yi emotion da emotion.
Ya kada an kira, eh, ya excellency, kaza kaza ne, to ai kaza ai kaza, koko honorable commissioner, kaza kaza, to ai kaza ai kaza, ba a rufe abubuwa. Dole ya zama akwai periodic meeting. Na sha faɗi cikin baya cewa tsarin da aka gari mu can da a dawo da shi. Daga local level za ga shugaban karamar hukuma da emir da sarakuna da councillors sun zauna, an kawo rahoto almost 1 to 2 weeks. Ya ɗauki rahoton nan na abubuwan da suke faruwa wurare ne, zai zo da su jiha a yi meeting da emiyoyi da shi gwamnan da waɗanda yake ka gane, da security chief, su faɗi abin da aka kasa on the ground.
Sauran security
Now if there is any need, for example abin da an ka yi a Doto na a naɗa wani sarauta saboda ya ba da ƙofa cewa zai ba da taimako, fine, sai a zo da shi a kawo ma security chiefs council, intelligence council ɗinsu, sai su zauna da shi kwamishinan da kuma waye. In ma akwai buƙata sai a gayyato emir da ko ban kasa ko da kuma a gayyato shugaban karamar hukuma da auren da kuma wasu wanda aka gani a halin fikiri a wurin, sai a zamna da su, to ga proposal ɗin da wani wane kawo daga wuri ne, yana ganin in an kai hulɗa da wani zai ba da gudunmuwa ga harkar. Wasu security sun san akwai wanda tsaki. To in aka zauna sai ci to shikenan.
Ba shi resolution.
Yanzu ba sai a ce Kaga dole ba a rasa mai hankali wanda Allah zai ba ilhamar da ya yi magana ce to ni ba ina ganin yanzu in duniya ta ji muna naɗin sarauta ga mutumin ka, to cewa za a yi kuma mun kuma muna hulɗa da su. Abin da ya kamata shi inda gaske kai ya taho ya ayyana duba kuma ya offering cewa zai taimaka a ba da kariya, kowa duniya ta ja. Idan an ka bayyana da wannan duniya ta jiya kuma ya fara ɗabbakawa a gani, wallahi in ka naɗa shi babu wanda zai ma wata magana. Amma yana cikin ƙazanta dai, ka zo ka wanke shi ka ce za ka yi mai sarauta, dole a gani ka kai ka gani matsala da ka gani. Wani abu ba wanda ya ka gani ba, abin da ya ka gani ka zata da tare shi. To that is where the mistake is. So that is why akwai need for wider consultation, kuma a ci gaba da ɗauko tsarin nan da a ci gaba da yi. In ana saurare, ya go back to grassroots, duk ana sauraren mutane, basiran mutane daban-daban, wallahi Allah bai hana mutane mai da. Akwai kila na taɓa baku episode ɗin. Akwai wata rana da wani kamfani, na karanta shi ne a cikin karance karance na muke. Kamfani ya ba da wani ba wani mai kuɗi ya ba da oda a yi mai specification, kasan mutane suna ba da a yi musu mota ta musamman. Ya ce ga motar da yake so mai kaza kaza, ta yi tuli kaza. Aka shiga assembly room aka yi motar. A hito da ita sai gyaɗin mota zai gogi sai tun saman mota ba ta ita sama ta yi ta abin da ɗan inci bai wuce 2 ba.
Ba ta
An ka zo an ka yi huɗu injiniya a za a yi wurin ga irin wannan wurin kafin ka gina shi jidali ne, karfa ne. Shi yanke linta za a yi, to in an yanke linta structure ɗin ya za ta faruwa? Eh, manyan injiniyoyi da MT an kai zan ana ta wani abu. Duk wani injiniyan da ka ji da kai ne aka taho wanga ya auna ga nashi ɓangare ya ce ai kaza kaza, sai mai gadi na wurin ya ce ku kuɗi an na jidali mota ga taya gari da ku soke taya.
Ku rage iska.
Ku rage iska shi ya zama to the low inda za ta iya wuce, in ta wuce kai abu ga an ka ta because shi Allah ya ba wannan ilhama, ba dai yana da wani digiri da digirgir ba, ba don wai ya fi kowa iyawa ba, ya fi kowa. So the issue is dole mu yi hanbalin kanmu, mu kuma da gaske muke, mu dawo tsakaninmu da Allah. Akwai mutanen da Allah ya ba baiwa baiwa kala kala, mu saurare su, daga cikin su kila Allah zai kawo abin da zai kawo mana waraka ga al'amarin.
Thunder Blows Online TV.
Thunder Blows Online.
Ba a yi haka nan.
Yana gwamna?
Yana gwamna kuwa.
To yanzu ya ce daga Ali Gusau har ƙasa. Me kake ganin zai faruwa in su Ali Gusau sun ka kasa ɗaukar rantsuwa?
Ba abin da zai faru. Na gaya ma ni ina nan kan magana ta cewa gwamna dai ya dawo da tsaraba shi ta maganganu, domin ya yi da dogon shako ba a yi maganganu na siyasa ba. Yanzu ya dawo.
Su ne ya zo da su, ba da gaske yake ba kenan.
Ya zo. Ai kowace irin magana akwai inda za a kalle ta.
To ban san ko ka ji labarin cewa sojoji suka zo ƙarfe 11 suna gaya mutane su shiga gida ba.
Mun ji wannan labari. Ai shi yasa da nace ma gwamnati na ya tsayi na Babu specification.
Yawa, shi yasa ni To ni kuma ina iya kariya ga gwamnatin jiha. Amma ba zan iya kariya ga gwamnatin tarayya.
Me ka sani game da wannan abu?
Wannan bayani haka ya zo muna, kuma fushinsu ne, suna ganin cewa babu wani yunkuri da aka yi na a cece su. Domin an kore su su shiga gida.
Kuma jami'an tsaro suka ce su shiga gida sun zo that night, that fateful night.
That very day. Kaga kenan akwai information.
Akwai information.
In mutum ma har zai kare mai gida ne, kamar ni yanzu shi Shamsu Kasida mi yake iya gaya mana irin abubuwan da Kabiru Umar Abdullahi a matsayin shi na siyasa? In ka duba status ɗin to tsakanin su ne, amma abu ne wanda yake bayyane.
Wannan ai kila tsakanin su ne.
Ni abun nan da nake gaya maka, ina gaya maka ne saboda mutane waɗanda ba su sani ba su sani, amma na tabbatar da cewa masu kallo da masu saurare idan suka ji muryata ko ba su ga hoto na za su tabbatar da cewa lalle wannan yana ɗaya daga cikin mutanen da su ci gajiyar Umar Abdullah Ba yawwa akwai mutane da dama, mun kai mu 40 da wani abu.
Bayan kai da wannan bawan Allah akwai waɗanda ya taimaka da aiki. Na san kamin shigo wannan gwamnati har lokacin da tsohon gwamnati ta gama wa'adinta, ko da yaushe inkari suke cewa matsalar tsaro bata kai da a yi sansani na 'yan gudun hijira ba a jihar Zamfara. Kullum denying suke yi babu 'yan gudun hijira. Wannan gwamnatin ma da ta shigo ƙoƙarin aka yi a nuna komi all is well ta bakin bature. Now ko mu so ko kan mu so akwai 'yan gudun hijira babu ko adadi. Ya Allah gwamnati ta yarda ta buɗe musu kan formal ko bata buɗe ba. Ya yanayin 'yan gudun hijiran mu yake a jihar Zamfara based on hidimar da kuke yi da mutanen nan da kuma ayyuka na ba da jin kai da tallafi da kuke kai kuke hidima da su day in day out?
Wanda muna da suna ne da rijista ta da komi, wanda idan aiki ya tashi irin haka na zaɓe ko na jin ra'ayin al'umma ko na mi, akwai kai tsaye don gada mutum ya azawai kwance muke cikin birni kawai muna ƙirƙira bayanai ko muna shiga intanet muna jawo bayanai.
Akwai kai tsaye.
Yadda aka yi setting up wannan commission of inquiry da za ka kama kotu ce, za ta baka dama ka kare kanka, sannan kuma za ka zo da lawyer, lawyer kai ya kare ka.
Tunda sabin George ne ma lokacin Justice Nasiru Sani
To sai wannan commission of inquiry ya tabbatar da laihinka, sannan gwamnati ka iya hukunta ka akan wannan laihi da kwamiti ya ce ka yi, ya zarge ka.
ya zarge
To kaga gaba ɗaya al'amuran daban-daban suke, kowanne hanyar shi daban.
murɗe suke wallahi.
To amma ba nan gizo ke saka ba. Ka ayyukan da kai su ne a priorities waɗanda al'umma suke buƙata. Yanzu idan ka duba, yanzu idan ka duba airport at this material time, tsakani da Allah, tsakani da Allah, confirm ba mu da airport, muna buƙatar ta.
Misali mu ɗauki airport
Amma sai ka duba matsalolinmu, don Allah yanzu right time ne da muke buƙata. Confirm wasu na iya cewa ai shekara 20 is high time a ce yanzu muna da airport. To amma mu duba cikin gari yanzu da airport da tituna duk Gusau gaba ɗaya mabiyan ruwa.
titunan cikin gari da airport.
Idan yau yanzu ga damana ta zo, idan ka zo wallahi sai ka ji kunya. Cikin babban birnin jiha ko ina matsala ce, tituna sun mutu, ba mabiyan ruwa, ga matsaloli ya birjit ko ina, kowa ya sani yadda Gusau take ba haka ya kamata ta kasance ba. Sai aka zo aka gina, aka kashe biliyan nawa ana magana airport. Don Allah idan mai hankali ya duba zai yaba ko zai ce ba a daidai ba. Na ɗaya.
Yanzu mutumin dajin Ɗan Sadau da ke sauraron hirar nan taka, kana ce mashi yanzu lahiya lo zai hito daga dajin Ɗan Sadau zuwa Gusau?
Ƙwarai da gaske, ni ko na gani jiya na gani yau.
To
Kafin in zo nan na ga mun haɗu ɗaurin aure da mutanen da hito daga Ɗan Kulmi Ɗan Gulbi yau, ni na tabbatar da na gamu da su.
Mu dawo ga maganar kwamiti da gwamnati ta kafa na ba da tallafi domin agazawa waɗanda suka matsu sanadiyar waɗannan matakan da aka ɗauka. Tun daga ranar da aka kafa kwamitin al'umma ba su sake jin wani bayani ba, me ake ciki?
A'a, kwamiti mai girma gwamna ya yi tsari, ya kafa kwamiti, ya haɗa shi. Kasan kwamitin da aka yi, an yi na jiha, an yi na local government, ana nan ana yi. Kasan ba nan take ba da an ce a yi kwamiti za a ce a je a raba abu ba.
Ai agajin da al'umma ka nema magana ce ta nan take, ba maganar jiran kwamiti ba.
A'a, ai za ka ji, ai ba ta yiwuwa kai ka san halin mutane. Yanzu aka ce an raba abun nan ba tare da kwamiti ba, mutane ana zuwa an zo da shi a wasu shi.
Wai barista, me yasa kake ganin gwamnoni ke tsoron ba ɓangaren shari'a yancin su duk da doka ta ba su? Me yasa suke ƙoƙari dole sai sun tankwara su? A naka ra'ayi.
Abin da ya sa
Suke yin wannan, wato ni ga nawa ra'ayi shine cewa suna son su yi babakere ne ga sha'anin shari'a. Babakere ne abin da kane zan suna da si da sawa.
Suna iya sa.
Suna iya sa su dai influencing, ka gane? Me ma su kira influencing?
Shine su sa a yi.
A yi ko kuma a ƙi, ka gane? Tunda magana ta gaskiya, mulki kowane iri ne, ko na ƙungiya ne, wallahi bai yiwa ba kuɗi.
Ranka ne, me ya kamata a ce jihohi sun yi, tun da la'akari da cewa matsalar yanzu da tsakiya da jihohi da ƙananan hukumomi kowa take ne?
To, kamar yadda Honorable Commissioner ya faɗi, number one dai, gwargwadon hali abinda ake iya yi a yan gudun hijira. Tausaya ma 'yan gudun hijirar nan shi zai kawo muna mafita, kila Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake mu da wuri. Number two, kamar yadda kuma still commissioner has raised this issue, a zauna a yi shawara ta gaskiya da gaskiya. Mai girma gwamna, based on yanzu maganar da ake yi, shugaban ƙasa bai ma san wani abu ba sai da Matawalle nuna mai bidiyo ya gani. Kaga is telling us Matawalle yana iyakar ƙoƙarin shi wajen kai ma shugaban ƙasa, illa kila can adda matsala. To shi ma Matawalle, mu zo cikin gida. Ina tausaya ma shugabanni tabbas, amma akwai wasu daga ciki waɗanda muke sulhu da su, waɗanda sulhun nan kuma ya cimma yana aƙalla biyan buƙatar ko da temporary ce. Domin halin da muke ciki yanzu, inda za ka tausaya ma shugaba, dole ne mu nemi hanyar da za mu yi sulhu, tunda wanda ya kamata ya kare mu bai iya kare mu. Talakanmu su samu su yi noma. Domin aka ce wanga bala'in insecurity kuma za a shiga cikin food crisis, ya zama abincin babu, to akwai bala'i. Yanzu what is going on in Ɗan Sadau akwai improvement, kaga sulhu ne. To amma gaskiyar magana, kamar yadda honorable commissioner ce, akwai wasu da officially ana sulhun da su, amma zahiri da a sabotaging a local communities now. Of course, kamar yadda commissioner faɗi, duk wanda zai faɗi wata magana sai dai faɗi. Amma mu yanzu tsaye wanda kuma an involve a security matters ya ce maka ya yi suka ba a da wannan mukami, wallahi munafikin Allah ne, ƙarya yake ba.
Gaskiya ne.
Domin Ado, duk da zaman shi bala'i, he is faithful ga jama'a ƙasar shi. Duk mutumin da a ƙasar ɗan kuma bai san sharan Ado ba, domin shanu na aiki wurin suna dawo, kuma shanu har Hausa. So 'yan dotan daji ta kai bala'in da hadda sahe za ka je gona bakin titi, ba can cikin mawa, a zo a ɗauke ka. To, I may accept, tunda I'm not in governance, duk abin da za a yi ana son a shawara. So if babu 100% proper consultation, to kila nan ne za a ce an samu. Amma bawan Allah nan, he have seen the same apparatus na gwamnati a ƙasan mada, an je an zauna an yi sulhu.
Da shi.
To shi dan yana neman sulhun nan, illa kila akwai inda ya samu matsala ta bin kila ba a bi right channel. Amma tabbas a yanayin da muke ciki, wallahi ba ni ganin laifin gwamnoni wajen neman sulhu on the interim. Uwayenmu da kakanninmu sun ce waɗanda ba ka iya haka mai da shi wasa.
Ya yi ma sauƙi.
Amma in muka koma ma Allah, muka taimaki 'yan gudun hijira, sannan shi kan shi sulhu mu yi identifying Akwai hilanin they are real bandits kuma suna neman a yi sulhu. Amma akwai waɗanda ko government apparatus ne ko suwaye suke neman su ɗaure musu gindi, ana cewa wai an yi sulhu da su kuma suna ka wahalshe mu. Don misali, mu har yanzu tabbas ba mu sa Ado cikin mai wahal da in yana wahal wasu ke wahala. Amma mun san wasu daga cikin bandits ɗin da ake cewa an yi sulhu da su, wallahi kuma cutata mana suke. Kaga waɗannan ya kamata a gano su. Issue na gwamna da ya bayar da dokar self defense, wato magana menene tura ke cewa overtaken by events. Yaya kai already an riga an karya talakawa, kansa ce ta shiga, ta riga ta yi ƙarfi. Yanzu ƙauye wa tsoro ma suke. Some of the few bandits da suka ƙi yarda da peace, duk da Ado ya bayar da cewa a zauna lahiya. To waɗanda ɗaiɗaiku masu zuwa suna wahal da ƙauyawanmu, ku taho ku zo gari ku yi rahoto, a kira Ado a faɗa mai wane da wane da kace su bar wahal da jama'a har yanzu suna wahal da jama'a. Wallahi ƙauyawan gwiwansu ya kare, tsoro suke. Ni na yi magana da ƙauyawa, na ce bai yiwuwa in tashi in je in faɗa ma emir hearsay ko chairman na security in je in ce mai hearsay. Ku zo, I can even lead you to manya a waɗi. Suka ce turan kaɗe, wallahi in muka zo gobe ana zuwa a kashe mutum. So they are suffering in silence. So kaga waɗanda abubuwa ya kamata gwamnati ta diba su a kuma ga hanyoyin da za a ɗauki matakai na dakatar da wannan.
Nura, way out ga majihohi.
Way out Akwai abubuwan da suka yi ta faruwa can baya na maganar sulhu da mai girma gwamnan jihar Zamfara ya zo da shi.
ga jihohi.
Akwai matakan da su mai girma kwamishina suka ɗauka lokacin mulkin tsohon gwamna Abdulaziz Yari, wanda ya yi kusan daidai da matakin da gwamna El-Rufai yake son a ɗauka. Ina ganin a wannan zauren mun ta muhawara kan sulhu ko rashin sulhu, kan a yaƙe su ko kan a yaƙe su. So God so kind, yanzu gaskiya ta ƙara bayyana, abubuwa sun ƙara bayyana cewa gwamnoni ba su iyawa. Ina ɗaya daga cikin wa'anda a can baya muka dinga sukar sulhun da mai girma gwamna ya yi da wa'anga mutane. Na yi hira nan mabambanta, na soki sulhu da wasu abubuwa. Sannan kuma in ka kalli on the other hand, a yaƙe su ɗin shi ma yana da fa'ida. So solution is gwamnonin nan kamar yadda suka yi lokacin mai girma Abdulaziz Yari, suka haɗa kansu su bakwai gwamnonin Northwest, a zauna a ga me way out. Masu son sulhu a yi sulhu da su.
Ito ai matsalar da an ka samu, an samu bambancin ra'ayi ko tsakanin gwamnoni. Kamar shi El Rufa'i kaga ya tafi contrary da gwamnati wai.
That is, ai ka tambaye ni kan matsalar gwamnoni shine na gaya maka ai.
Okay.
Masu son sulhu, let's come with the idea na a yi sulhu. Amma kuma masu son a yaƙe su, su kuma wanda ba su bari ba a kai masu attack a yaƙe su. A zo da abubuwan nan guda biyu sai sun haɗu wuri guda. Da sulhun da yaƙarsu. Because akwai na ƙwarai cikin su wa'anda yanzu ko da sun yi wasu abubuwa can baya, they are ready. A zo a zauna, suna son a zauna lafiya a bari. So sai a zo a ta idea gwamnan Zamfara kenan. Sannan a cikin wannan idea very seriously. Kamar yadda 'yan gida ya yarda cewa still ana backing, an yarda da sojojin Najeriya. In har za su iya yaƙi a Sierra Leone, a Liberia, a ina, a ina, ina su yi nasara. Wannan yaƙin a zo a fuskance shi, duk da babana ya faɗo ta matsala ta international dimension na da ake kallo, wanda har shi mai magana da yawun shugaban ƙasa ya taɓa cewa wai Suna in shugaban ƙasa ya sauka waye waye.
Dimension na matsala.
To international criminal ya yake da ka fuskanci Ubangijinka?
International criminal
Ƙwarai.
Ya yake da ka fuskanci Ubangijinka? Abu na biyu shine gwamnonin nan ya kamata su dawo su zauna cikin talakawansu, su ƙara bisa ga abubuwan da suke yi da, saboda yanzu damina muke, after damina za mu je kaka, lokacin da za a yi harvesting za ka ga wasu shedana da wasu abubuwa sun ƙara tasowa. So su zo su zauna, talaka ya gano cewa lallai lallai shugabana ya dage, ya yarda da ya abin da ya kamata. Ya kamata gwamnoni su bar yawace yawace. Ni ina kira gare su, su dawo su zauna gida. Idan suka zauna gida, in wani abu ne ma ya kama ka zuwa Abuja kwana ɗaya biyu ka je ka dawo, amma su dawo su zauna tare da talakawansu, su ji ina problem yake can, ina problem yake can, tsakanin Zamfara da Katsina wani mataki ya kamata mu ɗauka, tsakanin Zamfara da Kaduna, tsakanin Zamfara da Sokoto, su haɗa ƙarfi da ƙarfi.
Yanzu ka ɗauki kes ɗin gana Ado Aleru, an samu bambancin ra'ayi tsakanin gwamnatin Katsina da Zamfara.
Ko wani
Shi gwamnan Katsina yana putting blame cewa ya za a yi a ce mutum irin Ado gwamnatin Zamfara ta karrama shi a kai ga level.
to ai ka kwamishina ya haɗi, kai ma ka haɗi, wani abu ne wanda aka yi locally, domin su suna kallon shi ne mafita gare su.
To kaga To rashin synergy ɗin gare ko tsakanin jihohi sai ko
To synergy ɗin ya kamata a ce an zo an yi amfani da shi, ita ce babban mafita ga gwamnoni. Ya zama su tafi bakin su guda, duk hukuncin da za su ɗauka su shige ɗaki, ko da za su yi zage-zage tsakaninsu, amma dai su hito da mafita guda wadda za ta amfani more especially North West.
To amma Nura, kamin in koma ga Nasiru, ka ji Matawalle ya sha faɗa cewa farko farkon hawan su an hito da wanga tsarin, sun yi meeting ɗaya biyu Kaduna, amma dai gwamnonin kowa kuma.
To ai yanzu abun ya kai duk inda ba a tunani. Abun nan ya kai ana attacking AI, DIG ne ko AIG a hanyar Abuja.
AIG.
Har ana attacking din duk da wanda baka taɓa tunani ba, wanda ko su convoy din su bai yi ƙarfin ai attacking din shi ba. To ya kamata su zauna, ya kamata su zauna, su zo da magana guda a gaddama ta Ado ba mu yadda ba, Ado mun yadda, a Ado kaza, su zo su zauna su bakwan nan, su dawo ga drawing board, su zo da matsala guda, su tattauna ta.
Ga ya ataki na shugaban ƙasa?
Shin kaza ya kamata mu yi, kaza ya kamata mu yi? In Allah ya yarda suka hito da idea guda da kalma guda, da izinin Allah ta'ala za a samu sauƙin al'amarin.
To Nasiru, level na jihohi.
To, waton har koyaushe babban matsalar mu Najeriya shi ita ce a gwamnatance da mu kamar 'yan Najeriya. Duk an ka ƙirƙiro abu, to daga baya kawai abin da za a yi shine a ga ya za a yi a samu kuɗi cikin shi. Ai gwamnan jihar Zamfara ya yi amfani da maganar self defense. An ta yi, kowa ya ga bikin da an kai na gabatar da ƙaddamar da su da uniform da menene.
Wannan community guards da aka launch.
Yawwa, daga wannan lokaci zuwa yanzu me an kai?
A ba su fara aiki ba, training suke yi ina ji ko kamar training ne kaddamar a nan command na mobile.
To yau training suka yi, in sun ka gama training, bayan sun gama training za a ba su makamai ne su fuskanci wancan mutanen ko kore.
Ina ji ba su gama training. Eh, to ga babura nan dai na ga an fara kawo a government house yanzu.
Yawwa.
Ana batun wanda za a raba musu ne.
Wato abin da ya kamata, idan Bahaushe na cewa in hagu ta ƙiya a koma dama. Idan ita gwamnatin tarayya ta kasa ba sojoji logistics ɗin da ya kamata su fuskanci bandit, ba su dinga repelling attack ba, a'a, su tai su yi attack, ƙasa ta zauna lafiya. Kai a nan jihar ka, kowa ya yarda da cewa akwai lokutan da Hilani da gwamnati ta ɗauki 'yan sa-kai, kowa ya ji azaba tsakanin 'yan sa-kan da Hilani, har ta kai ga kowannensu na son a zauna a yi sulhu saboda wuta ta yi wuta. Har ta kai ga bandit ɗin akwai waɗanda sun kai surrender. Wato matsalar abin da kenan, idan ka hana 'yan sa-kai su yi aiki, su kuma bandit sai su zo cikin gari su isko mutane su kashe su, duk wanda za su kashe su kashe, su yi mata fyaɗe, su ɗauki na ɗauka su tai su daji. Shi kuma communities an ce kuma kada su kare kansu.
Kamar case ɗin da ya faru Magazurai.
Yawwa.
An ce su shige za a yi aiki kuma bandit da kawo musu hari.
Fine. To kuma gwamnati ta hana ka ka kare kanka. Kuma kai ana kawo ma attack. Kuma yanzu gwamnati ta ce tana son ta ɗauki mutane domin su ƙalubalanci waɗanda mutane. Shi ina 'yan sa kan nan suke, ainihin waɗanda 'yan sa kai? Na yadda akwai ɓara gurbi cikin su. Akwai wanda za su isko bahilla ce bai ji bai gani ba. Kawai dai yana bahilla ce, su ma sun koma kamar bandit. Su isko bahillacin da ba ɓarawo ba ne, bai san ma abin da aka ce masata ba, su kashe shi. Su ma sun zama irin yadda bandit ka kawo attack. To yanzu gwamnati ta dawo ta ce tana son ta ɗauki mutane domin su, saboda gwamnati tarayya ta kasa. Kowa ya yarda da wannan. Gwamnati tarayya ta kasa. To abin da gwamnati ya kamata ta yi, ta yi amfani da abu biyu. Sulhun nan da ake ta magana, ana ta magana sulhu, especially gwamnatin jihar Zamfara. Amma ni abin da nika ɗauka, tsakani da Allah, sulhun ba da gaske aka yi. Ai kowa yana jin hilla ne, kowa ya ji magana da Turji ya yi da aka yi sulhu da shi da fari. Ya faɗi ya ce duk abin da alƙawalan da an kai da na sulhun da shi.
Guda ba cika su.
Ba guda wanda ba ko guda wanda aka cika. Kaga kenan gwamnati a nan ba da gaske take ba. Kuma ya su da aka so a yi ba da gaske aka yi ba. Shin mahita ita ce talakawa su zauna su gane me ya kamata su su wa kansu ƙarƙashin wagga doka ta self defense da gwamnatin jihar Zamfara ta kawo. Ai kowa mu yanzu an ce za a ba mutane dama su mallaki bindigogi. Amma na yi maka imani da Allah, in yanzu ka tayi ne Zamfara State ka tambaya ina ne za ka je ka sabon license na pistol. Pistol ma ga ba rifle ba. Babu har yanzu, babu inda gwamnati ta
Dosar ya ce za a yi santoci ga jawabin shi.
Wata kwana nawa yanzu? Shi yasa ne ka ce maka duk abin da aka yi za a ga ba da gaske ake ba. In sulhu ne ba da gaske ake ba. In yaƙin ne daban ba da gaske ake ba. Ita dai harkar Najeriya ta zama to in dai wasu na unhwana da duk abin da ka faruwa, to duk abin da zai samu talaka ba abin da dame su. Sulhun nan inda tsakani da Allah za a zauna a yi sulhu, Turji ba zai yi wannan magana da ya ba. Da an cika sharuɗan da aka gindaya na sulhu. Ita gwamnati ai tana iya cewa a'a, abu kaza da kace ai ba za mu yi shi ba.
Kai tsaye.
Kai tsaye. Ai sulhu kamar yarjejeniya ce. Na yadda in bar kaza, kun yadda ku bar kaza. Na yadda in yi kaza, kun yadda ku yi kaza. Amma in ka ga inda za a wahal da kai, na sai ka ce a'a. Tun da kai maslaha kaka son ka samu. To amma an yi alƙawalla da shi, ya faɗi ba abin da an ka guda ba wannan. Kaga kenan ko sulhun da gwamnati ka ikirarin wasu gwamnoni su yi ba da gaske suka yi ba. Waɗanda aka so a yi da bandit ba da gaske aka yi ba. To talakawa ya zo ga mu dai a nan jihar Zamfara ƙarƙashin wanga clause ɗin da aka samu na self defense. Gaskiya ni ina ba gwamnati shawara ta tsaya akan wannan, mutane su tashi su kare kansu. Ai ko Garba Shehu ya taɓa wani cewa mutane, shi kai ne gwamnan Katsina ya taɓa wani cewa mutane su tashi su kare kansu, su kare kansu daga attack ɗin da aka kawo. Saboda gwamnatin da federal ɗin da state ɗin kowa ya fili. To ƙarshe babban abin da za mu yi shine mu dawo da wannan abin da aka yi lokacin Jonathan. Masallatan Juma'a ana huɗuba a ce ayi alƙunutu. Sarakunanmu suna faɗa ayi alƙunutu. Masallatanmu na Hamsa Salawat.
Kamar yanzu sarkin Anka na ga ya sa shi yanzu duk sati tun Juma'a za a riƙa addu'a.
Ai wanga abun ya Ai wanga abun ya wuce duk Juma'a.
Masarautar Anka.
Kamata
Yeah, it's a step
Eh, to
a mai
forward. It's a step forward.
ai it's a step dai.
It's a step forward.
amma ai kamata a mai fire brigade approach.
To.
It's a step forward.
Inda da son samu duk masallacin Hamsa Salawat, ba masallacin Juma'a ba, duk masallaci, duk masallacin da al'umma za su taru su yi jam'i da asuba ko da isha da kowace sallah, a tsaya a dage a taya addu'a. Ba addu'ar da za a yi, Allah ka kawo muna zaman lafiya. Masu hannu cikin wanga al'amarin, ko daga ɓangaren gwamnati ko waye ne, ko daga ɓangaren 'yan ta'adda, Ubangiji Allah ya tona asirin su kuma Allah ya turmuza su.
To, masu kallon mu, nan za mu ja akalar wannan doguwar muhawara da muka yi akan matsalar tsaro.
Allah shi kawo.
Mun dai saurari ra'ayoyi mabambanta da kuma shawarwari ga mahukunta daga matakin gwamnatin tarayya a har matakin jiha. Abinda ma muka yi kuskure ba mu tattauna rol ɗin shugabannin ƙananan hukumomi ba ga wannan matsala.
A taka bayan Allah ku za su.
Sai shi ne na ce to amma dai a madadin dukkanin wayanda suka saka hannunsu da kuma baƙinmu na wannan da muka yi wannan tattauna a wannan zauren, ya da sana aka nake ce muku ba sa. A wai kai mu yi musu mararin in.